أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya albarkaci dukiyarsa, ya kuma yawaita mana ire-irensu. Wannan shiri na Majalisin Malamai yana ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su ba da tasu gudunmuwar wajen ganin an gyara tarbiyyar al'umma, an koyar da al'umma ingantaccen ilimi a ƙarƙashin karantarwar fiyayyen halitta annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Su ma waɗannan maluma waɗanda ba su gajiyawa, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki da ya saka musu da alkhairi. Kallo da saurare, kamar kullum yau Alhamis 29 ga watan Almuharram, hijira ta manzan tsira annabin rahama sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya zo daidai da 24 ga watan Yuli a kalanda ta miladiya 2025. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da sauraron karatuttuka daga bakin mu kamar yadda muka saba. A inda a yau muke tare da a Sheikh Muhammad Sani Sulaiman As-Sahaba, wanda aka fi sani da Malam Sani As-Sahaba. Akar makalla, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An zo lafiya?
Lafiya lau malam.
Ya ɗalibai? To Allah ya taimaka, Allah ta'ala ya jagoranci.
Alhamdulillah. Amin. Amin. Allah ya mana.
Mai kallo da saurare, kana tare da a Sheikh Sani As-Sahaba a cikin shirin Majalisin Malamai, wanda za mu kasance tare da shi tsawon awa 2 insha Allahu ta'ala, inda malam zai mana karatu akan wani maudu'i da ya fara kwanakin baya bai ƙarasa shi ba. Yau muke sa ran mu yi ma wannan maudu'i zama na ƙarshe ko zama na rufewa, sannan kuma inda rai da lafiya mu kalli wani maudu'in kuma na gaba. Wannan maudu'i shine illolin zina. A darasin baya Sheikh Sani Suleiman Sahaba ya yi mana bayani akan me ake nufi da zina, sannan menene hatsarin zina, wane ne ake iya kiransa da suna mazinaci ko mazinaciya, yaya ake tabbatar da shaidar zina a shari'ar musulunci, sannan a wane irin hukuba da aibi da haɗari mazinaci ko wanda ya zina yake samun kansa a ciki a nan duniya kafin kuma gamuwarsa da mahaliccinsa a ranar gobe kiyama. Waɗannan sa daga cikin abubuwan da malam ya taɓo su a baya. Yau ɗin nan insha Allah ta'ala malam zai karkare wannan zama akan abin da ya shafi zina, sannan kuma Ya ba mu mafita wacce ta dace da shari'ar musulunci. Wala Allah in ma akwai wasu addu'o'i, tunda su malamai ba sa rabo da addu'o'i masu amfani, kila waɗanda iyaye za su iya karanta ma 'ya'yansu don su ayoyin ko addu'o'in su taimaka musu wajen tsare 'ya'yansu daga faɗa cikin zina. Duka za mu ji daga bakin shi malam. Muna roƙa masa Allah madaukakin sarki da ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه.
آمين. آمين.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukan kyawun yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu wata ni'ima ta musamman domin samun dama mu tunatar da kawunan mu, mu isar da saƙonsa subhanahu wa ta'ala a wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci mai faɗin gaske, shine wato haɗarurrukan da ke cikin zina.
Na'am.
Bayan dogon karatu da muka yi zama guda biyu wanda muka faɗaɗa bayani akan wai menene shi kan shi ma zinan da kuma yadda mabambanta ra'ayukan addinai babu wani ɗaya daga ciki wanda ya goyi bayan zina ko ya halatta shi ko yake gani abu ne ma mai kyau a yi.
Na'am.
Muka bayani akan illan shiga jikin ɗan adam a farko zuwa ga abin da ya shafi zamantakewa na mutane da sauran abubuwa wanda cutar zina ke rusa su. Muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu gaba ɗaya.
Amin.
Muna sa rai da dan Allah da ikonsa yau zai zama marufin wannan maudu'i, shine za mu taɓa ɓangaren abin da ya shafi sababba, wato abubuwan da ke sababta ƙaruwan yaɗuwan zina a cikin al'umma, da kuma abin da ya shafi yadda za a samu kariya da rigakafi da samun ragowa na wannan yaɗuwan alfashi a cikin al'ummar musulman yau.
Na'am. Na'am. Na'am.
Babu ko shakka idan muka duba da kyau, Alkur'ani mai girma ya yi magana game da abin da ya shafi zina, kuma Alkur'ani ita ta mazina hukunci kai tsaye. Wato in ka duba Alkur'ani mai girma ta tabbatar zina yana daga cikin manya-manyan zunubi.
Na'am.
Yana daga cikin manya-manyan zunubi waɗanda suke wato ake lissafa su a matsayin kaba'ir. Abin da ya kamata musulmi ya sani a duk lokacin da aka ambaci zina, to kai ya zo maka a zuciyanka wani babban laifi ne wanda Allah ta'ala baya so a aikata, wanda Allah ta'ala ya yi mummunan tanaji ga wanda ya koma zuwa gare shi yana aikata shi bai tuba ba, ko kuma ya tuban ma ba ansa tubansa ba.
Na'am.
Babban abin da ɗan adam musulmi ya kamata ya gane, na tuba daban, kuma da na tuba ansa tuba na daban.
Ana shi tuba na shi kuma wani abu ne. Na'am.
To muna ruɗuwa da zigin shaidan game da abin da ya shafi tuba, ai tunda na tuba shikenan. A'a, tuba daban kuma amsan tuba daban.
Na'am.
To abin da ya kamata ya zo maka zuciya, zina yana daga cikin manya-manyan kaba'ir, wato wanda ya mutu yana aikata shi, Ubangiji ta'ala ya yi alkawarin yi masa azaba tun a duniya zuwa ga lahira, sai dai idan ya amsa tuban shi ko kuma ya ga dama ya gafarta masa da rahamansa da jin kansa.
Na'am.
Zina yana daga cikin al'amura wanda yake rusa al'umma gaba ɗaya. Yasa idan muka duba Alkur'ani mai girma, inda Allah ta'ala ya bayani akan shirka ko?
Na'am.
Allah ta'ala sai muƙaranan shirka da kuma zina. Ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhara, sai ce wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, sai ce me? Wala yaznun. To ga a nan Allah ta'ala ya muƙarana tsakanin shirka da abin da ya shafi me? Kisan kai, sai kuma ya hada da me?
Na'am. Da zina.
Zina. Duk sai ya hada su bai bambanta su ba me wurin matsayi da hukunci da kuma me girman laifi a wurinsa. Shi yasa Qurtubi a cikin tafsirinsa Allah ya masa rahama yake cewa wannan ayan ƙarar yana nuna cewa bayan shirka da Allah, bayan kisan kai, to babu abin da ya kai Zina girman laifi a wurin Allah subhanahu ta'ala.
Na'am. Na'am.
Ƙarar abin da ayin ke nuna.
Na'am.
Yasa Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah Ubangiji ya masa rahama, yake cewa babu wani laifi shi a fahimtansa bayan shirka da take da girma a wurin Allah wurin laifi kamar zina.
Amin.
Shi Imamu Ahmad bin Hanbal har yana fifita zina akan kisa.
Na'am.
Kuma magana Imamu Ahmad tana da goyon baya na ayoyin Alkur'ani, domin a wani ayan da Allah ta'ala ya ce wala taqrabu zina ko innahu kana fahishatan wa sa'a sabila, sai ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah.
Mm.
Sai ce ai Allah sai da ya fara gabato da wala taqrabu zina, sai ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allah.
Mm.
Ka kenan da Allah ya fara gabatar da ambatan zina a suratul Isra'i yana nuna cewa zina ta fi girman laifi fiye da abin nan kisan kai.
Mm. Kisan kai.
Shi yasa Imamu Razi, Allah ya masa rahama, shi a cikin tafsirin shi Ma'alimul Ghaib yake cewa ai ayoyin nan guda biyu, da wanda ta gabatar da ambatan zina da wanda ta fara gabatar da ambatan kisa, yana nuna akwai mushabaha ne a tsakaninsu.
Amin. Na'am.
Menene wajen mushabaha din tsakanin zina da kisa? Yace eh, duka kisa suke yi. Yace ai zina wato shi kisan rai, kisan ran da ta samu ne, wato rai ta riga ta samu kaɓar da ita ba a ganin ta yanzu, kayi kisa kenan.
Na'am. Na'am.
Ita kuma zina kisan ran da bata riga ta samu ba ne.
Na'am.
To wannan shine wajen shaba tsakanin fifita kisa da zina. Kenan idan Allah subhanahu ta'ala ya bambanta wani abu na jerin kalmomi ko na ayoyin Alkur'ani, duka akwai hikima a ciki.
Na'am.
Kuma idan ka lura sai ce to da kisan ran da bata riga ta zo ba balle ta zama rai, da kuma kisan ran da ta kankashe, wato ta ɗanɗani ko ta kansaya wato daɗin rai aka samar da ita, wanne ne yafi?
Mm. Mm.
Yace ran da bata shigo ba a ɓadda ta. Yace ai ita zina tana rusa tsatsan da bata riga ta samu ba ne. A cikin tsatsan nan kuma Allah ya kaddara kila rai ne wacce za su zo ta bauta ma Allah ɗaruruwa, wanda idan aka ce maka ana wasting ɗin abin da ya shafi mani daga harkan zina, wanda ake kwayan halitta na masana suka ce ana da rayukan kwayan halitta a cikin tsirtawan mani ɗaya sama da miliyan 20, wasu suka ce sama da miliyan 100.
Na'am. Mm. Mm.
To wannan kuma sai aka ɓarnatar da su.
Mm.
To haka kenan munin zina wani lokaci tana fin munin kisan rai.
Na'am.
Sannan kuma a cikin abin da ya shafi cutarwan zina, kisan rai yana cutar da rai ɗaya ne. Kisan rai ran da aka kashe aka cutar, sai kuma kila waɗanda suke iya amfana da shi, wanda kuma Allah bai sa arzikin wani yana da alaka da wani ba, don wani ya mutu wani zai ci gaba da rayuwa.
Mm. Mm.
Ya ce amma ita kuma zina tana cutar da ran da bata zo ba. In aka duba karatukanmu na baya mun yi bayani akan cewa yadda malamai suka yi bayanin cewa zina da aka yi da mace yana cutar da 'ya'yan da za ta haifa nan gaba. To haka kenan ashe zina ta fi illa fiye da mai kisan rai.
Mm. Na'am.
Wannan duk dai wato baje kolin ilimi ne na malaman tafsiri game da yadda suke fahimtar matsayin abin da ya shafi zina.
Na'am.
To shi yasa idan aka yi magana akan me sababba da yake sa mutane suke yawaita aikata zina, sannan menene kuma kariya daga waɗannan sababban.
Mm. Na'am.
Shi ma zina yana daga cikin zunubin da Allah ta'ala ya lissafa shi a Kur'ani da wani miza ta musamman.
Na'am.
Suka ce mizan da ta zo a Kur'ani game da ambatan zina ita ce kaɗai laifin da Allah da ya tashi ambatanta sai ya faɗi rigakafinta, sai ya faɗi mai maganinta kafin ya faɗi cutar.
Na'am.
Da Allah ya tashi magana akan zina sai ya faɗi maganin, wato rigakafi ko rigakafi ya fi magani ko ya faɗi prevention kenan, sai kuma ya faɗi maganin, sai kuma ya faɗi me.
Na'am. Na'am.
Bisa ga ka'ida ya kamata sai an samu cuta a samu magani, sai a samu me rigakafi.
Sannan a samu magani. Na'am.
Tunda ba a yi maganin cuta ba, cuta ba ta bayyana ba, ya za a ce an samu rigakafin cutar da bata?
Mm. Na'am.
Ya za a ce an samu maganin cutan da bata? To ita zina saboda muninta sai da Allah ya fara ambatan rigakafinta, ya fara ambatan maganinta, sai ya ambaci cutar.
Mm. Allahu.
Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayan yayi bayani filla filla, ya ce za ka gane haka a cikin suratul Isra'i aya 32 da Allah ya ce wala taqrabu zina.
Mm.
Sai ya ce to ai a nan taqarrub ya ambata. To taqarrub din su ne dawa'i, su ne dawafi, su ne abubuwan da suke tunkuɗa a zinan. Sai ya ce kada ma ku aikata su dawafi ɗin, abin da suke iya sawa ku yi zinan ka ku yi shi.
Mm.
Fa kenan babban abin da zai hana zina shine sanin abin da ke sawa a zinan. Idan aka san shi sai kuma a yi mai rigakafi.
Mm.
To.
To galibin abin da ya sa al'ummar nan take mai da alzina zama ado a cikinta, saboda ba a mai da hankali akan dawafi'in da dawa'i zina, abubuwan da suke tunkuɗa a zinan da abubuwan da suke kira zuwa ga zinan, ana kau da kai a kansu.
Na'am.
To wannan yasa al'ummar nan da ya zanto zina a cikinta ya zama me, ya zama abu ne wanda yake zama ruwan dare, sai la haula wala quwwata illa billah.
Na'am. Subhanallah.
To kaga akwai buƙatan al'umma su san menene sabubban ma, sannan kuma menene kariya.
Mm.
Kuma Allah ya riga ya faɗa ƙarshen wannan ayan. Ka ɗauki faɗin Allah, wala taqrabu zina. Allah ya ce kada ku kusanci zina. Kaga akwai buƙatan to me taqarrub ila zina.
Na'am.
Sannan kuma Allah ya ce innahu kana fahisha. Gaba na biyu na ayan kenan, ya ce zina fa alfasha ce.
Mm.
Wato abin da ake nufi da alfasha shine wato laifin da lafiyayyen hankali da tunani ba zai gamsu da shi ba. Bai buƙatan aya, bai buƙatan hadisi, bai buƙatan wani littafi tsararre da zai ce abin babu kyau, bai buƙatan wata doka ma a sa. Lafiyayyen hankali da tunani ya san munin shi. In ka ji abu an ce maka alfasha, shine abin da lafiyayyen hankali da tunani yana inkarinsa.
Mm.
Yasa a muƙaddima na farko na muhadaran farko ai sai muka kawo yanda ma ma'abota addinan duniya suka ɗauki matsayin zina, babu wanda ya goyi bayanta.
Na'am.
Ka kenan ta zama alfasha kenan.
Mm.
Kaga sannan kuma su'us sabil wa sa'a sabila, kaga hanya da take kaiwa zuwa ga zina ta yi muni ko?
Sosai.
Kaga Allah ta'ala ya kawo kenan mazinaci bai samun akiba mai kyau, bai yin ƙarshe mai kyau. Ƙarshen tun daga duniya ba ta kyau, balle kuma ƙarshen ƙarshe ita ce makoma ta ƙarshe ba ta kyau.
Mm.
To kaga waɗannan abubuwan guda huɗu idan muka tattara su duk sun mana bayani gamsashe game da matsayin zina a musulunci da wajen musulunci.
Na'am.
Kita to za mu gane cewa abin da ya shafi zina wani al'amari ne wanda in ba a san wato sabubban da suke yaduwansu an magance su ba, sannan ba a mata rigakafi ba, to ba za su taɓa daina yaɗuwa ba. Babban abin da al'umma ya kamata ta mai da hankali akan, to menene ma sababban, sannan kuma menene kariya in an samu sababban. To kaga za mu gane cewa babu ko shakka sababban suna da yawa, amma kuma za mu takaitu zuwa ga sababban da Kur'ani ya kawo, sai idan akwai bukatan goyon bayan hadisi ko wani abu makamancin haka sai a goya da shi.
Na'am. Mm. Sai a goya da shi. Mm.
Na farko dai Allah subhanahu wataala ya bayani akan uquba ta abin da ya shafi mazinaci ko?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda.
Mm.
Yace mazinaciya da kuma mazinaci kowanne mutum ɗaya daga cikinsu kuma su bulala nawa? 100.
100.
Sai ce wala ta'khuz bihi ma ra'afatun ko fi dinillah, kada ku tashi yin wannan wato abin da ya shafi uquba ku tausaya musu.
Mm.
In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, idan har kun yi imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada ku tashi yi ma mazinata uquba ta haddi ku tausaya musu.
Na'am. Na'am.
Sai Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin.
Na'am.
Kaga wannan aya mai girma ta fito fili ƙarar ta nuna mana menene girman zina da kuma cewa lalle babban kabira ne, tunda shi kaɗai ne zunuban da Allah ya tattaro mu wa'annan me hukunce hukunce.
Mm.
Kaga abu na farko Ubangiji subhanahu ta'ala yayi magana akan me hukuncin za a musu na jiki, kuma yayi magana akan hukuncin za a musu na me na zuciya.
Mm.
Me hukuncin zuciya shine rashin tausayi.
Na'am.
Allah da yake kira zuwa ga tausayi da jin kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake kira zuwa ga tausayi da jin kai, har yake cewa babu wani abin da tausayi zai shiga ba shi ya me ƙawata shi. To amma a ɓangaren yi ma mazinaci hukunci sai Allah ya ce kada ka ji tausayi, in dai kana da imani da Allah da rana ta ƙarshe, kada tausayi ya zo maka.
Wato tausayin hukuncin mazinaci ma laifi ne.
Laifi ne.
Na'am.
Ka kenan da za a zo da mazinaci za a masa bulala, sai ka ce kai da ya ihun nan a bulala ta 10 har na ji tausayin shi, to kai Allah ya ce baka da imani.
Na'am.
To ga idan Allah da ke arhamur rahimin da yake kira zuwa ga tausayi da jin kai hatta ga dabbobi da sauran waɗanda suke ma wato halittu ne wanda ake ganin su kaskantattu, kamar yadda wanda ta shayar da kare Allah ya bata aljanna.
Mm. Mm.
To amma a nan wannan fa musulmi ne mumini, amma ya aikata zina, Allah ya ce kada ka ji tausayin shi a zuciyanka a lokacin da ake masa ukuba idan kana da imani da Allah da rana ta ƙarshe.
Subhanallah. Mm.
Abu na uku da Allah ya tattaro duk a cikin hukuncin sai ya ce me wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, sai ya ce a kunyata shi.
Mm.
Allah da yake cewa huwa sitir ko Allah mai sitirtawa ne, Kuma yana son suturtawa.
Na'am. Mm.
Allah mai rufin asiri ne kuma yana son rufin asiri. Sai ce in an tashi mu mazinaci hukunci, ko da limamin anguwa ne ba, to a tattaro mutane ga 'yan gari su taru, kuma ba gama garin mutane ba, 'yan sharholiya, a mutanen kirkin da suke ganin girman shi, su Allah ya ce a gayyato su su ga za a mashi azaba na bulala sai da ya zina in bai taɓa aure, in kuma ya taɓa aure ko jefe shi za a yi.
Hukunci. Na. Subhan.
To wannan ko ba a ce maka komai ba, irin wannan laifin ka ɗauke shi a salala ko abu ne mai sauƙi.
Babu.
Ai babu abin da ya kamata a tarbiyyantar da yara akan kyaman shi kamar zina. Idan mun kalli ibaran fa da yadda Allah ya zartar da hukuncin da za a mazinaci, ita kadai ko ba a ƙara wata sharhi ba, a sharhin wannan ayan kawai wallahi isa ka gane girman abin da ya shafi wato zina.
Mm. Bakar makalla, me hikiman tara mutane ana yin haddin zina a gabansu?
Daga cikin hikiman, Allahu ala wa alam, shine wato abin da ya shafi wanda ke da niyyar aikata haka zai tsorata.
Na.
Na biyu kuma kai da aka maka ba za ka so a karo na nawa na biyu ba.
Ba za ka so a maimaita ba.
A maimaita irin haka ba.
Na.
Wanda kuma dan laifuka da ana haka kaga da za a samu sauƙi, musamman abin da ya shafi kisa da sauransu.
Mm. Na.
Shi yasa aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani zunubi ne yafi girma a wurin Allah, sai ya ce ka sanya ma Allah kishiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku sai ya ce kuma ka yi kisan rai. Na biyu kenan. Na uku sai ya ce me? Ka yi zina, sai ce da matan makwabcinka. Na ana maganan kowane irin zina, sai aka kawo mafi girma daga ciki. Domin a cikin wato yin zina da mutumin da ka san shi, wato kila makwabcinka ne, kila abokinka ne, kila kuna da sanayya, amma ka je ka yi zina da matan shi, to ya fi komai muni, domin shine kololon abin da ya shafi wato abin da ya shafi zina.
Mm. Wato duka zina-zina ce, amma zina da matar makwabci ko matar wanda ka sani ya fi muni.
Ya fi muni, ya fi muni duk a cikin zina, domin shi akwai cin amana mafi girma a ciki. Sannan wani abu ne, wani keta alfarma ce wacce ba za ta taɓa fita a zuciyanka ba inda kana da imani. Duk lokacin da ka yi zina da matan mutum, in ka gan shi sai abin ya tuna maka. To in kana da imani ba zai taɓa goguwa a cikin zuciyanka ba. To kama kanka wani taban da ba zai taɓa goguwa ba har mutuwanka. To kuma inda zai sani ya fi muni.
Subhanallah. Mm.
To kaga wannan yana daga ciki. To wannan muƙaddima kenan. Sai mu je ga gaban da ya kawo magance matsalan abin da ya shafi zina.
Na.
Yana daga cikin magance abin da ya shafi zina, wato maganar da muka yi a farko na cewa toshe kafafan da kuma sanin sababban da suke sawa ita kanta zina aikata ta.
Mm.
Babban abin da kuma zai sa wato a magance abin da ya shafi zina shine a gyara zuciyar mutane.
Na.
Gyaran zuciya ita ce ta farko.
Na.
Domin abin da ya shafi gyaruwan zuciya shine ɗan adam. Mutum ya gyara zuciyansa. Domin akwai wanda yake yana da sha'awan, yana da daman, amma wallahi zuciyar shi ba ta barin shi aikata ba.
Allah.
To balle kuma sha'awan ma ta motsa.
Mm.
Domin idan zuciya bata motsa ba, bata gasgata ba, to gangan jiki ma ba zai yadda ba.
Mm.
Domin control ɗin gangan jiki yana daga me? Zuciya. To idan ka yadda lokacin da kake hararo zuciyanka ya raya maka, to sai ka kuma zuciyanta tuna maka cewa Allah ta'ala ya haramta wannan, baya so.
Mm.
Sannan kuma sai ka hararo abin da ya shafi me? Wato abin da za ka aikata wani abu ne wanda ba zai fa kuma Allah ba, wato ba zai ɓoyi ma Allah ba. Duk yanda ka ɓoye shi Allah ya san ka aikata.
Mm.
Idan kana gani tsakaninka da mutane ko wanda kake ta alfarman shi bai sani ba, to Allahn su mahaliccinka mahalicin su ya sani. To kaga wannan idan mutum ya zanto zuciyan shi na da kyau ya gyara ta, to kuma babban abin da zai hararo masa girman Allah, sai ce kuma Allah ta'ala ya ce baya son wannan, wanda ya Allah zai masa azaba.
Na.
To wannan kuma sai ka hararo girman Allah.
Mm.
Yanzu dan daɗin da kila ka iya je minti 2, 3, 4, 5, dududu minti 10 zuwa 15 ta wuce ta janyo maka fushin Allah na dindindin, yanzu ka yarda da wannan?
Mm. Na.
Sannan kuma Allah ta'ala ya yi alkawarin azaba ga wanda ya aikata zina, ba zai yafe mashi ba matuƙar bai tuwo ba.
Mm.
To sannan kuma sai ka aikata, kaga a nan ka fifita me? Azaban Allah akan me? Akan yin haƙuri da rashin abin da zuciyanka ya raya maka so. Na biyu kuma sai ka hararo cewa idan ka kame daga aikata wannan abin, duk zuciyanka ta gaya maka wannan, to za ka samu me?
Mm.
Falala mafi girma, ita ce me? Aljanna. Shi yasa Allah ta'ala yi mana bayani akan abin da ya shafi aljanna, sai ya ce in ya kawo matan aljanna sai ya kawo wata siffa na cewa su ɗin ba a taɓa taɓa su ba.
Mm. Mm.
Lam yatmishunna insun qablahum wala jan. Kaga da ya kawo matan aljanna sai ya ce babu wani mutum Ko aljani da ya taɓa mai shafansu.
Mm.
Ai daman ba za a samu ba ko? Amma ana nuna maka cikan kamalan mace shine ya zanto ba a taɓa shafa ta ba. To su matan aljanna kamalansu ta kai ƙololuwan da mutum da aljani bai taɓa taɓa su ba.
Na'am. Allahu Akbar.
To kuma da Allah ta'ala ya ce wa azwajin mutahhara. A'a, azwajin mutahhara ai daman abin da ya fi zuwa zuciyar ɗan adam shine aka ce matan aljanna ai mutahhara ne. Ana so a ce maka yanzu zaka fifita azwajin ghairu mutahhara akan azwajin mutahhara. To menene bambancin matan duniya da lahira? Matan duniya suna da me? Rashin tsarki ta wasu bangarori daban-daban ko rashin kamala ta tsafta ko cikan kamala ta ado ta kwalliya.
Mm.
To yanzu sai ka fifita matan duniya da suke bayan gida, suke me fitar da kaki, suke ciwo, suke jinin haila, suke nau'ukan kazanta take fita tare da su, sai ka fifita su akan azwajin mutahhara da suke aljanna wa hurun ain.
Na'am.
Yanzu wannan matan ta kai kiman matan da ba kai kaɗai kake bibiyanta ba, mutane ne da yawa da ƙazantar tattare ta ko ina da zahiri da baɗi da cike cikin da ta yi.
Mm.
Yanzu sai ka fifita ta akan azwajin mutahhara. To in zuciyanka ka ƙya gyara shi, to abin da zai rinka rayuwa yanzu wannan ta isa in fifita ta akan hurul idi. To duk lokacin da zaka sai ka tuna, to wannan ta isa in fifita ta akan hurul in, yanzu wannan inda zake mata fa dan mintoci ne kaɗan, ɗauki dukiya na in bata ko in kaskanta ko in wulaƙanta, amma fa na rasa hurul ini.
Mm.
Wanda Allah ta'ala ce wa lahum fiha azwajun mutahhara, sai ce wa azwajun mutahhara wa ridwanun min Allah.
Mm.
Da Allah zai kawo magana mata a sai ce azwajin ne mutahhara, domin azwaj duniya ghayr mutahhara. To kaga wannan yana nuna maka cewa idan zuciyanka na kyau, to abin da zai rinka zuwa maka kenan.
Mm.
To daga nan ko in ka hararo hurul ini a zuciyanka, sai ka kalli wannan kazaman da zaka bi ta da zina, kuma ba kai kaɗai take tanka ba, ya isa ka gane cewa ba ko shakka zuciyanka ba ta gyaru ba, dan da ta gyaru da wancan abin bai ƙawata a cikin zuciyanka ba.
Kuma kan makalla wasu na cewa wani mazinacin ma wacce ya zina da ita bata kai matar shi ta gida ba.
Ai shine fitinan, ai tazyinu shaytan ne, kawatawan shaytan ne. Galibi zaka samu waɗanda ma ake bibiyan su da zaka kalle su da kyau ba su kai matanka ta gida ba ta kowane fuska, amma kuma shaytan zai ƙawata maka ita.
Na'am.
Domin shi shaytan bai da iko ya sa kai zina.
Na'am.
Kada mutum ya aikata zina ya ce shaytan ne ya sa shi, a'a.
Na'am.
Shaidan shi bai da ikon ya sa ka sa'a ma Allah, shi shaidan ikon shi ɗaya ne, shine ya ƙawata maka sabo ka ji daɗin yi.
Na'am. Ya nuna maka ta wajen ta fi ta gida.
Ya nuna maka ta waje ta gida, ya ƙawata maka, amma ya tunkuɗa ka iza ga wannan zuciyanka ne, jikinka ne ya sa ka wannan. To babban abin da zai iya wato kare mutum daga aikata zina shine ya gyara zuciyan shi, ya ji tsoron Allah, ya gyara alakan shi da Allah.
Na'am.
Duk abin da zai jaddada mashi imani ya rinka saurara.
Mm.
Domin lokacin nesa da karantarwar addini, nesa da sauraron wa'azi, nesa da jin wahayin da Allah ya saukar, ya daga cikin abin da ke mai mikantar da zuciya ta zama ƙeƙashe. Za ga wani musulmi ne ya ɗauka karatu na masu karatu ne.
Mm.
Da za a bibe kila masu bin mu a yanzu, to kaso mafi yawan su waɗanda ma suka san abin da za mu faɗa ne.
Mm.
Asalin wanda ya kamata su ji din kila ba su suke, ba shi suke ji ba. To haka wannan na daga cikin abin da zai gyara wa mutum wato zuciya.
Na'am. Na'am.
Gaba na biyu shine tsarin rigakafi. Idan ka gyara alaƙanka da Allah a zuciyanka ta kyau, babu sha'awan fasikancin a farko balle ta samu gurbi a zuciyanka ka aikata.
Mm.
Na biyu kuma sai ka tsara ma kanka kariya.
Mm.
Shi zina ba zan ce ni na bi girji ba yi zina ba, a'a, sai na kare kaina, sai Allah ya kare ni. To yanzu in san hanyar da zan yi.
Mm.
Idan muka dubi tsarin Alkur'ani, bai hana mu zina ba sai da ya ba mu kariya. Daga cikin kariyan da Kur'ani ya zo mana da shi suna da yawa, amma muka lura akwai matakaiya daban-daban.
Mm.
Shi yasa ko ɓangaren abin da ya shafi yaranmu masu tasowa, idan mu musu bayanin ilimi muka fayyace musu sarari, babu kunya tsakaninmu da su, babu shamaki, mu faɗa musu ga hanyoyin da za su gane mutanen banza.
Mm.
Tsakaninka da yaranka maza da mata, ka zaunar da su, ka nuna masu cewa ga wasu siffofi da in sun tsinkaya daga mutane, to alaman fa mutanen banza ne, su nesa da su.
Na'am.
Da yawa iyaye suna wannan sakacin, yaransu su ba su tarbiyya matuƙa, amma su sake su su tafi wani wuri da niyyar karatu, amma saboda ba su zauna sun masu bayanin gane mutanen banza ba, sai zanto an ribace su cikin kyaftawa da ido, an rusa duk tarbiyyar da suka yi a baya. Amma sai ka zauna da ka nuna mai cewa in kin ga mutum na ce miki kaza, ko yana nuna miki kaza, ko yana miki kaza, alaman mutumin banza ne, ki nesa da shi.
Mm. Na'am.
Idan ya matse miki ga yanda zaki, Ga irin furucin da zaki masa ya rabu da ke.
Mm.
Ga kuma idan ya faɗa miki wata kalma ba a saranta ki fallasa shi. To wannan na daga cikin tarbiyyar da ya kamata a dasa a cikin 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata.
Mm.
Tun suna ƙanana su kyamaci wannan alfasha ɗin, kuma ba za su iya fahimta ba sai iyayen sun fahimtar da su. Domin yana daga cikin gurbin da iyaye suke sakaci da su ɗauka malamai za su karantar da su.
Na'am.
A'a, su malamai za su zuba musu karatun kimiyya da fasaha ne da lissafi da cin jarabawa.
Mm.
Amma ɓangaren waɗannan ƙananan abubuwa, wallahi uwa da uba su ne za su faɗa ma yara su ɗauka kuma su yi aiki da shi.
Allahu Akbar.
Sannan kuma su riƙe shi da muhimmanci da sun saurara ne daga me iyayensu. To abin takaicin kuma wasu iyayen ne ba san ma me za su faɗa ba.
Mm.
To wani lokaci ka saki ƴarka ta tafi makaranta ko ta tafi mu'amala da wasu a waje, daga nan sai ta wata ta faɗa mata abin da kai baka faɗa mata ba ko abin da ke baki faɗa mata ba.
Mm.
To shi yasa dole ne mu ɗauki wannan.
Mm.
Idan muka duba tsarin da Alkur'ani ya yi amfani da shi wurin wato abin da ya shafi rigakafi da kariya daga aikata zina, daga ciki akwai hukuncin neman izini.
Na'am. Na'am.
Wannan neman izinin da ya zo a Suratun Nur ba abun wasa ba ne.
Mm.
Musulman yau suna wasa da shi. Allah ta'ala ya ce walladhina lam yablughul hulma minkum thalathu marrat, ko waɗanda ba su balaga ba, sai Allah ya ce idan za su shiga wurinku, ku ɗin 'ya'yanku ne, kun haife su ba su balaga ba, sai ya ce lokaci guda uku al'aura ne da in za su shiga su nemi izini kafin su shiga.
Mm.
Me yasa, me ya hikiman da shari'a ta ce ɗanka ƙarami da bai balaga ba in zai shiga uwar ɗakanka, zai shiga inda kake kwance a lokuta guda uku, ya tsaya sai ka ce shigo kafin ya shigo, saboda kada ya ga tsiraicinka.
Na'am. Mm.
Hikiman kenan. Me yasa kallon tsiraici na tabbatar da alfasha a zuciyan yara? To gidaje nawa ne muke kiyaye wannan hukuncin? To balma muke zo shigowa da fina-finai na baɗala da mu da 'ya'yanmu zauna mu kalla.
Yanzu ga su nan ma a wayoyi.
Ga suna a wayoyi, yaranmu an ba su access da duniya su kalli abin da su ga dama. Duk wannan da sunan me? Kana son ɗanka ya waye, ya ci gaba, ya ilimi, amma ka rusa jiyan shi da yau ɗin shi da goben shi.
Mm.
Sai da kaga idan Allah da ya halicce ka ya halicce ɗan nan ya ce ƙaramin ɗanka da bai balaga ba in zai shigo uwar ɗakanka ya tsaya sai ka ce shigo kafin ya shigo. Me yasa aka ce ka ce ya tsaya? Saboda ka mai da kayan jikinka kada ya ga tsiraici.
Mm.
Ina gani a wani gaba mu yi magana mai faɗi akan wanda muke magana akan tarbiyya.
Haka.
To a nan kaga neman izini ɓangaren yara, sai kuma neman izini ɓangaren wa manya. To hatta ɓangaren manyan Allah ta'ala ce allazina amanu la tadkhulu buyuta ghayra buyutikum, ko in za ku shiga gidan da ba naku ba, sai ce mai hatta tasta'nisu, sai kun nema mai izini. To domin idan ka shiga gidan da ba naka, a jahiliya sun kasance kawai shiga gida suke, ba sa sallama, ba sa neman izini.
Na'am.
Da ka shiga kuma sai ka samu wani kila yana mu'amala da matan shi.
Mm.
Kaga daga nan kuma kila ka tsinka ya wani abu na suranta, daga nan shaɗin sai ya ƙawata maka dawo an jima. Duka wannan na daga cikin abin da yasa shari'a ta ce in zaka shiga gidan mutane ka nemi izini, sai sun ce shigo kafin ka shigo.
Mm. Mm.
Ko da na yi sallama assalamu alaikum, baran shiga ba sai na ce in shigo, kuma sai sun ce eh shigo.
Mm.
Yanzu ba zan haɗa sallama da shiga ba.
Ba za ka zo kana ɗaga labule kana sallama ba.
Eh, kana sallama irin wautan mutane, ga mutum ya buɗe gidan, salamu alaikum, wannan wauta ne, sai ka gyara mashi. Sannan kuma ba zai zo kuma assalamu alaikum in shigo kuma ya riga ya shigo ba, sai ya tsaya kuma da shar'i zai juya baya, ba zai kalli setin kofan ba.
Na'am.
Yana ga cin kuskuren ka zo gidan mutane kana sallama wai kai dai fa ne za ka raba bil, sannan kuma kalli gidan mutane kai tsaye. In ka tashi sallama a ƙofar gate ɗin mutane ka juya baya,
Na'am, ka kalli wani wuri daban.
ka kalli wani wuri, sai an buɗe ƙofa sai ka waigo. Kaga an gama shiri kenan. Domin akwai mace da ba su da tarbiyya, za ta zo da ɗaurin ƙirji ta buɗe wa mutum ƙofa, daga nan kuma komai na iya faruwa.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wannan da yawa abubuwa suna faruwa. Wani zai tura ma'aikaci gidan shi bai ba matar shi tarbiyya ba, tana kai komo a kicin, kuma matashi garjeje yana aiki da sauransu. Duk wayannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da shari'a ta ce a kiyaye. Kaga to farkon abin da za mu ƙara lura da shi shine wannan hukunci na neman izini yana daga cikin sabubba da tsarin da ake ma wato zinar rigakafi.
Mm. Na'am.
Mutum zai zo ya aiki a gidanka, ce lalla wani zai zo ya aiki a gidana, ki tabbata kin kula da kanki, ki sanya hijabi in za ki kaiwa da kuma ki kulla ɗaki har ya gama. Kakka ɓoye wai ka yarda da ita.
Mm.
In ka yarda da ita baka yarda da shi ba.
Sosai kuwa.
To kuma mutane kuma fasikai sukan amfani da hatta sihiri don su keta alfarman mutum. To kai kuma ka yi sakacin da baka yi bayani ba, ta gane cewa fa tana cikin tsaron Allah kuma tana cikin tsaronka.
To babu ko shakka sai ka faɗa mata. Wane ya zo mai aiki ne yana na har yanzu, ke kuma kina ina ne? Ba zargi ba ne, dokan Allah ce.
Mm.
Dokan Allah kake saukewa. Domin Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara. To kaga a nan sai mu gane cewa babu ko shakka wannan neman izinin bai tsaya da ya shigo ko ya shigo kuma akwai inda in zai shiga sai an bashi izini. To wannan tarbiyya ce da ya kamata mu dasa shi akan 'ya'ya masu tasowa, wanda za ga mutane manya-manyan mutane shekara 30 40 sun rasa ma wannan tarbiyyan. Allah ya kiyaye.
Amin. To akan makalla, kamar mutumin da zai gyaran gida fa, za a hau sama a gyara mai saman gida, shi ma sai ya aika makwabta a sanar da su cewa za a hau sama a gyara don kada.
Da ƙwarai da gaske, idan ya zanto akwai dalilin da zai sa ka ga cikin gidan mutane, to haƙƙinsu ne ka faɗa musu.
Mm. Na'am.
Haƙƙinsu ne ka faɗa musu.
Cewa za a hau sama za a yi gyara.
Za a sama za a gida. Wani ya zo ya manzon Allah sallam sallama, sai ya gan shi kuma yana kallon gida, ya ce da ina da kibiya da na tsire maka idanuwanka sun zube. To abin da ya sa annabi ya sa kibiya ya tsure ma mutum ido, har ba ƙaramin laifi ba ne.
Mm. Haka.
To kaga gidan mutane ba tare da izinin su babban laifi ne. To haka sai mu gane cewa haƙƙinsu ne a sanar da su cewa za a gidansu. Kai kuma ba an sanar, a ba komai, a ba komai yau, a'a, sai ka sanar da masu haƙƙi, su ne wa matan gidan.
Iyalanka. Na'am.
Sai ka sanar da su za a aiki, ku kula da kanku, sanya fa hijabi. Abin da nake yi ba dan ba maganin yare ba ne, domin su mata sun fi son karatu da baki.
Eh.
Eh, ka fito musu da karatun da baki. Ana nufin cewa za a hau sama yawa aiki a gidan wane, kakki sa kayan nan da yake na fitsara da ke fita da shi ko da sauran abubuwa.
Mm. Mm.
Duk wannan dokan Allah ne, in baki in an giji ba za a ki gani ba.
Haka.
To kaga wannan dokan Allah ta'ala subhanahu wa ta'ala gaba da abin da ya shafi shiga gidan mutane da shiga da fice a gidan mutane, duka wannan duk ya shafi wato musulmi da ya kamata su kiyaye, don wani cin da waye an samu matsaloli da yawa na kutsawan ma'aikata da sunan aiki a gida, kuma su bige da alfasha da matan gida da sauransu. Wani lokaci mazan za su rinjaye matan, wani lokaci kuma matan za su rinjayi wato mazan.
Maza.
Duk haka yana faruwa. Abu duka kuma duk sakamakon fatali da dokan Allah ne game da abin da shafi izinin shiga da fice a cikin gida.
Mm.
Idan har ɗanka na cikinka kuma ɗan ƙarami da aka ce bai balaga ba, an ce in akwai inda in zai shiga sai ka bashi izini, to ina ga wani ƙato da zai zo daga waje, ka ce kuma ka da shi, ka ai ba komai, ai ko ka da ita ai ba komai. Allah ya fi a antum a'lamu amillah, kun fa Allah sanin halittan da yi ne.
Mm.
To kaga wannan duk yana daga ciki.
Na'am.
Mataki na biyu da muka lura na wiqaya, wato rigakafi, prevention, da abin da ya shafi aikata zina da Qur'ani tsarin da ya shine gaddal basar, shine rintsa ido.
Na'am.
Wannan idon da muke gani ita ce mafarin zina. Shi yasa duk masu hikima suna tsare matansu daga su kalli wasu da kuma su ma a kalle su.
Mm.
Ba wayewa ne ka rinka yin abin da wai za ka so a ga matanka har ana gasan nuna mata. Wannan ƙauyenci ne kuma rashin sanin darajar macen ne, kuma kana tallata ta game duniyan shaidanu kenan.
Na'am.
Wannan fa dokan Allah ce, kuma Allah ya halicce ka ya halicce ta, ya ce ga inda nake so ku yi rayuwa.
Mm.
Kiran Allah na farko, qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim ko wa yahfazu furujahum.
Mm. Mm.
Kaga malamai suka ce fifita kallo da zina, ai ya kamar Allah ta'ala ya ce ka ce ma mumune su fara tsara al'auran, sai bai ce sai ce su ritsa idon su. Ashe da ya fara ambatar rufe ido sai ya ce su tsara al'auran su. Ashe in ba su rufe ido ba, ba za su tsara al'auran su ba.
Mm.
Kiran kuma sai ya mai mata irin shi kuma ya maza irin shi, ya ce wa qul lil mu'minina ko yaghdudna wa qul lil mu'minati ko yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Yaghlubna. Furujahunna.
Sai ce ka gaya masu ma mata irin dokan da Allah ya baiwa maza ita ya baiwa mata wurin kallo. Kenan mata suna kallon maza su sha'awansu, haka kuma maza suna kallon mata su sha'awansu, babu bambanci.
Mm.
Shi yasa ko da Abdullahi bin Umm Maktum ya shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kaga makaho ne ko?
Mm.
Manzon sai ce suna na Aisha suna zaune tsakanin, ku tashi ku shiga, ku tashi ku shiga, zama namiji zai shigo.
Mm.
Kaga tarbiyya kenan. Mata annabi ummahatul mu'minin ne fa. Amma uwayenmu ne, za mu shigo wurin uwayenmu amma an ce su tashi shiga ciki.
Mm.
To ni waye abokina zai shigo, ki zaman ki mana, ai abokina ne wani, ba sai kin tashi. Wai kai kana ganin tunda kai a tunaninka ta ƙure ko kuma ai ta riga ta yi shekarun da ba za a yi sha'awanta ba, a'a. Likulli sakir la inda kake ganin ta aka wani kuma shi abin da yake gani ya samu kenan.
Mm.
To da haka abin da ya kamata ka yi, ka gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga irin hukuncin da yawan matan shi.
Alayhi salatu wassalam. Mm.
Makaho zai shigo gidan shi sai ya ce ku tashi ku shige ɗaki. Sai suka ce ya Rasulullahi, ai makaho ne bai kallon mu.
Baya gani.
Kaga ashe tunanin mu irin tunanin su ko?
Na'am.
Mun ɗauka wai maza suke kallon mata.
Eh.
To yanzu ai mata ma sun fi kallon maza ai.
Ƙwarai
In ba musamman wannan ba, wanda ke ma'amala zai gane wannan.
sosai.
To da haka sai mu gane cewa maza sai ce ya ce to ku zauna tun da bai kallon ku makaho ne, sai ce in ku ba ku, in shi bai kallon ku, ku ba ku kallon shi.
Ƙwarai kuwa.
A'a. To yanzu kaga manzo Allah ne ya hana matan shi, ya Rasulullah kana zargin mu ne za mu kalli namiji? A'a. To idan a ɓangaren toshe kafan barna ne, ba maganan kunya ko zargi, kawai ka ayi.
Mm.
Kaga mata mazan da yake sun karantu ba su ce to kana zargin za mu yi ta kallon tsoho ne ko makaho, na roma da makaho, a'a, sai suka tashi shiga ɗaki.
Mm.
Ka kenan za a iya samu mace tare namiji ka fi shi komai wallahi.
Mm.
Komai. Su mace ma abin da ke sa su raye namiji ko kankani ne ba irin namiji ba. Namiji abin da ya sa ya raye mace abin na da girma, amma wallahi abin da baka kan raina ko zai iya burge mace fa a yau ta juya ma mijinta baya akan wancan.
Subhanallah.
Zai ƙaramin abu da baka taba tsammani ba wallahi zai iya. Ka daɗe kana mata alkhairi ninkin ba ninkin, ko da zai zo ya mata guda ɗaya wallahi za ta kallon shi a matsayin ka ya iya ba da kaza, da ya tashi bani kaza yi shi kenan ya biye. To da haka kada ka rena abin da zai iya burge mace. Abin da za ka yi tsakaninka da Allah shine ka toshe kafan barna.
Mm.
Ba ce ka zargi mace ba, ba ce ka munana mata zato ba, amma abin da Allah ya ce ka yi game da ita ka yi, sauran kuma ka ban ma Allah.
Mm. Allahu Akbar.
To kaga wannan yana daga cikin tsarin kallo ɗin nan. Idan ba mu tsarin da maza ba za su rinka alaka da matan da suna kallon juna ba, to wallahi ba za a taɓa daina alfashi a cikin al'ummar musulmi ba.
Akramakallahu, nan maganar kalanda ya shigo ciki, wanda suke buga kalanda na aure a sa hoton wacce za a aura sannan a ta raba kalandan, ko a sa hotonta a key holder, ko a ɗan wasu takardu da za a ɗan mammanna ko a ofis misali, kuma hoton matan.
To a wannan ƙarshen da use kenan. Ai da use kenan, duk wanda zai sa hoton matan shi ko ya ba da wani kati ya buga da auren shi ko ai wani kalanda da matan shi da shi matan shi, ƙarshen mara kishi kenan.
Na'am.
Ya zama da use, kuma da use baya shiga aljanna.
Na'am.
Wato maza ya ce wanda bai kishin matan shi baya shiga aljanna. Rashin kishi ne a ce kana sa hoton matanka kowa na kallo, wanda za ku yi aure ku yi hotuna duk kowa na kallo. Wannan yana daga cikin abin da ke alamta wato abin da ya shafi rashin kishin mace kenan.
Na'am.
Zaka sai mu gane kallo ɗin nan yana daga cikin kibiya da shi ɗaya yake amfani da shi wurin sanya wa mutum tunani mara kyau game da mace.
Mm.
Shi yasa suke cewa nazaratun tuwallidu maza tuwallidu khatara. Kallo sai yana gadar da mai ɗarsuwa. Sai ce wal khataratu tuwallidu fikra.
Mm.
Idan abu ya ɗarsu a zuciyar mutum sai ya fara tunani. Shi kuma wal fikratu tuwallidu shahawa. In ka fara tunanin abu zaka fara sha'awan abun. Yace wa shahawatu shi kuma tuwallidu irada, tana gadar da nufi, barin je in yi abun kawai. Da an samu kuma irada shi kuma tuwallidu maza tuwallidul azma, sai ai azama. Da an samu azama sai fi'il, sai aikata abun. To ga idan aka samu kallo za a samu me? Ɗarsuwa. Idan aka samu ɗarsuwa za a samu me? Tunani. Idan aka samu tunani za a samu sha'awa. Idan aka samu sha'awa to za a samu me? Niyya, nufatan abun. Idan aka nufaci kuma abu za a samu azama. Da an samu azama kuma sai me? Sai wai za a zamta mata ko Allah. To kaga da an je azama sai an aikata abu.
Mm.
To shi sai farkon shine nazara, kallo. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu abin da ya shafi me? Yace la tattabi'un nazratun nazra, kada kallo ta janyo kallo. Ana nufin yanzu zaka iya fita ka ga mace kallon farko ka ganta, to kada ka sake kai na biyu.
Mm.
Annabi ce kada kallon farko ta janyo na biyu ko?
Mm.
Yace fa inna lakal ula ko wa laysat laka akhirah. Domin kana da daman mallakan ta farko, Allah ya ba mu daman mun yi kallon farko har kawai kaga al'aura na mace, Allah ya baka daman da ba zai motsa ka ba, ba zai taba ka ba. Amma baka ce baraka ce baraka ƙara kallo, to nabin Allah ya cire taimakon shi akan ka.
Mm.
Sai dai kawai yanda ayi hali yayi. In dai za ka kalla ka ƙara kalla, to babu ko shakka. Shi yasa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da kallon farko na hujja, sai ce in kai kallon na farko kawai ka da kanka, Allah ba zai tambaye ka ba, kuma kallon nan ba zai janyo maka sharri ba. Amma matakar ka ce bari ka ƙara kallo, domin akwai wanda abin da mutumin da zai kalla abu sai kuma ya ci da Allah ji abin da ake, na ruwanka da abin da ake.
Na'am.
Na'am.
Ka kalla kai wuce, amma ka ce ga abin da ake, ai ka riga abin da ake din ka riga ka gan shi.
Mm.
To ka ce da Allah ga abin da ake wannan kuma ka jawo ma kanka.
Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi magana game da yan zaman majalisa ko, ya ce iyyakum wal julusu ala turuqat, ya ce ka shejin ku da zama a me gwadabe hanyoyi ku ta zama.
Mm.
Sai da ƙarshe ya ga sahabbai wasu sun saba da zama, kasa akwai wanda sun saba da zama majalisa har yau ɗin nan.
Mm.
Wani zai dawo aiki 10 wallahi sai ya je majalisar nan. To kaga irin su sai annabi ya ce to in ya zama dole sai kun zauna a majalisa to ku baiwa hanya haƙƙin shi.
Mm.
Daga cikin haƙƙin hanya shine ya ce ghaddul basar, ku ritsa kallon ku, ritsa kallon ku, ku daina kalle kalle. Ka ko wannan sai la haula wala quwwata illa billah.
Ƙwarai kuwa.
A ce yan zaman majalisa a raba su da kallo, ai kuma ba dama asalin me ya kawo daɗin zaman majalisa ai kallo ne. To kaga kenan annabi sallallahu ya faɗa musu abin da ba zai yiwu ba, to in ba zai yiwu ba to kasi wancan.
Na'am. Na'am.
Kada a ce ya hana sai ce to in zama dole sai kun ba za ku hannu ba, to babu ko shakka sai ku kiyaye.
Na'am.
To kaga wannan tsarin da Qur'ani yayi kenan wurin sanya rigakafi tsakanin mu da aikata zina.
Na'am.
Tsari na uku na rigakafin da Qur'ani ya sanya domin kada mu aikata zina shine muka lura da tsarin na ibda'uz zina, kwalliya, ado.
Mm.
Qur'ani yayi ƙararar Qur'ani ya ce kada mace ta bayyanar da adanta.
Mm.
Ta iya cewa to ni kenan ba zan yi kwalliya a gani in burge wani ba, tunda a ɗabi'an mace akwai son burgewa. Kai ɗan adam ma namiji ma ko yakan so ya kwalliya burge wani. To Allah sai ya ce wa mace tunda dai dole mace a tsarinta akwai kwalliya da ado, kuma dama akan yi shi galibi dan a burge ne ko?
Mm.
Aw man yunasha'u fil hilya ko? Mata Allah ya tada su akan me? Kirkire su akan son kwalliya.
Mm.
To ka kenan sai Allah ya ce to sai dai illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw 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 duk wannan aw aw din sai ka ce wa'annan ba laifi su ga adanku.
Mm.
To kaga duk wanda ya fita daga cikin tsarin da Qur'ani ya kawo shine wa? Iyaye ko?
Na'am.
Za su ganin kwalliyar 'ya'yansu. Sai kuma wa? Iyayen mazaje ko? Sai kuma wa? 'Ya'ya. Sai wa? 'Ya'yan mazajensu kenan. Ke baki da 'ya'ya amma kishin da 'ya'ya to ya kamata ya halatta su game. Sai ka ce ko 'ya'yan ko 'yan uwansu ko? 'Yan uwansu na jini ta ɓangarori guda biyu shine uwa ya haɗa, uba ya haɗa, ko uba ya haɗa, uwa ta haɗa, ko uba uwa kowa da nashi uba ya haɗa.
Na'am.
'Yan uwa dai na rassan guda biyu, ɓangaren uba ko ɓangaren uwa, ko kuma 'ya'yansu. To kaga wa'innan ne Allah ta'ala ya halatta su ga kwalliyar mace.
Na'am.
Duk wanda ba su ga wannan gidan ba, in mace ta kwalliya suka gani ta aikata kaba'ira.
Ita mai kwalliyan ko su masu kallon?
Domin al'amuru na ita da ta yi ita take da laifi, shi bai da laifi a kallo na farko, amma kallo na biyu yana da laifi.
Me ka Na'am.
To ita da ta yi ne take. Kaga Qur'ani ya ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i aw ikhwani aw bani ikhwan, duka wa'annan sai Allah ya kawo. To duk wanda yar uwa bai shiga cikin wannan lissafin da Qur'ani ya kawo ba, baya halatta ya ga kwalliyanki.
Mm.
Me yasa? Saboda toshe kafan alfasha. Wata ba ta da kamalan da za ta burge, amma in ta kwalliya kuma sai ta kira ta burge. To in kuma ta kira din kuma, shi yasa shari'a ta ce to kada ma ta kwalli ta bayyanar da kwalliya.
Mm.
Kaga shari'a bata hana mace kwalliya ba.
Na'am.
Amma ka duba matan mu a yau da Allah, mutum ne da kanshi ba matan shi za ta ɗanɗara kwalliya ya sa ta a gaban mota da kwalliyanta, wai ya ce ki nuna wa mace kwalliyanki.
Eh.
To kuma wani ya saraɗo ya biyo ta sai ya ce kuma ta yi zina, ko kuma ya ce kuma bayan shi ya tallata ta a duniya.
Ba ƙwarai kuwa sosai.
Matarka ce ka tallata wa kanka, amma ka tana tallata ma duniya.
Wallahi.
Kuma in wani ya sararo ya biyo ta ko a da wanzu Qur'ani fa da yayi wannan magana, yayi magana shekara 1446 ne fa, ba irin shi satanic era ba da muke ciki na yanzu.
Mm. Wallahi.
A tun a lokacin sahabbai fa Allah ya saukar da wannan dokan. Hatta ku duba gida, shiga gidan matan manzo, gidan manzo Allah da sahabbai suke su ci abinci, ayi walima, ayi kaza. Allah da kanshi ya ce kar su ƙara shiga gidan manzo Allah.
Allahu.
Wanda Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, iyayenmu ne, amma Allah ya ce ka ku ƙara shiga gidan shi.
Mm.
Gidan ba gidan annabinmu, gidanmu ne ko, amma Allah ya ce kan mu shiga sai da izinin shi.
Allah.
To waye ne yake da wannan lasisin cewa kaza ba zai iya faruwa a gidan shi ba in ya buɗe ƙofa? Babu, babu.
Mm.
To kaga sai mu gane ibda'uz zina Yana daga wato rashin bayyanar da ado yana daga cikin abin da zai toshe kafan mai. Amma abin da zai baka mamaki, wasu mata ma aksarinsu ma sun fi yin kwalliya in za su fita waje.
Sosai kuwa.
Asibitin nan mace za ta je ba sai ta awa ɗaya a gaban madubi. Asibiti ba za a mata allura. Amma kuma da mijinta ya dawo, to da dama buɗe ƙofa tana da girgin shiga daji, wai kai ya ganta da ɗaurin ƙirji, kai ya ganta da kaya mara kyau. To da haka a kayan masu kyau suna ƙasan akwati, su na fita waje ne a nuna mutane. Su kuma kaya bara gurbi su ne na nuna miji a gida. Kuma ya zauna ya shiru shi mijin, a to ai ba komai, a wannan kayan na fita waje, na fita baki. Ni na miki wannan nema don ki rinka fita kina nuna mutane. Kaga da use kenan. To ya kamata mu gane ibda'u rashin bayyanar da ado yana daga cikin abin da ke kira zuwa ga zina. Rashin bayyanar da ado ga waje yana daga cikin abin da me yake ainihin wato karanta abin da ya shafi aikata zina.
To akramakallahu, lalle da ake fa na zamani wanda yake a hannu ake fita da shi.
Idan har ya ɗauki sunan ado, kwalliya, ko menene in ya ɗauki sunan kwalliya ya shiga ciki. Kai ko da hijabi ne, ba hijabi ya kasa shi raba jikin shi, idan aka ce wannan hijabin akwai kwalliya a jikin shi, Allah ya ce kar ki fita da shi kowa ya gani sai wa'incan mutanen da Allah ya ambata. To kaga wannan ya kamata mu gane Qur'ani mai girma ya ba mu rigakafi, amma mu ne muka watsar, shi yasa alfasha ta yawaita a cikin mu.
Na'am.
Ku duba hatta ɓangaren zina ɗin, mace bata shiga fita da ado ba da kwalliya, amma kuma a jikinta akwai wani abin da ke iya kiran mutane zuwa gare ta.
Na'am.
Misali, ta sa wani abin da ba ado ba ne, amma idan ta wuce za a gane mace ta wuce a waiga a kallo. Allah ya ce kada ki. Wala yadribna bi arjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Allah ya ce kada su buga kafansu, kenan hatta kalmi mai kwaras kwaras da zaki sa kas kas kas, Allah ya ce kake haka. Domin da Allah ya ce kada ki buga kafanki domin a gano abin da kika ɓoye. Ana nufin munduwa ne. A ɗabi'ar Larabawa suna sa mundaye a ƙafa yana kacau kacau ko?
Na'am. Na'am.
To sai Allah ya ce kada ki zo tafiya ki buga kafanki. In ci gaba kafa za a ji kacau kacau. To wannan kacau za a ce wannan mace ne ta wuce. To a da a Larabawa ko da kacau kacau ɗin mace suka ji, tana iya kiransu zuwa ga aikata alfasha da ita. To kaga mu yanzu kila ba a cika samun doma a al'adar mu ko? Sai ka ɗauki takalmi, sai ka ɗauki kuma me abin da mata suke sannan, me yake abin nan?
Wanne?
Jigida.
Na'am.
To akwai matan da suke sa jigida suna tafiya da shi, hatta ana jin ƙaran jigidansu.
Ƙwarai kuwa.
Wasu kuma tafiyansu ne ake gane su. To Allah ya ce kada ki buga kafanki domin ya alamta kina da wani kwalliya a cikinki. To yanzu kaga ba bayyana da kwalliyan kika yi ba.
Na'am.
A'a, wani alama da zai nuna kin yi kwalliya a jikinki baki bayyana ba. Alaman da zai nuna kin yi kwalliya, Allah ya ce kaki.
Subhanallah.
Wannan kuma mahaliccinki ne ce ba na so ki, kuma ba wai shi ne yake cutuwa ba ko ke ne zaki cutu in kin yi. To haka sai mu gane babu ko shakka Qur'ani ya riga ya ba mu rigakafi.
Na'am.
Ta ko ina Qur'ani ya riga ya ba mu rigakafi. To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, shi yasa Qur'ani ya yi magana akan ibda'u zina, kuma ya magana akan cewa me kada mu ma yi abin da zai nuna mata, wato kada matan mu su yi abin da zai nuna cewa suna da kwalliya tattare da su.
Rigakafi. Na'am.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mata fita da me turare, wanda manzon sallallahu ya kausasa, ya ce duk matan da ta fita da turare a jikinta, ana ta tawilin turaren nan, a ce ai na hayaƙi bar da shi, a'a wanda na shafa bar da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abin da za shi gane yarwa, in dai wannan yana da ƙanshi kar ki sa za ki fita, kar ki sa. In dai abin nan na da ƙanshi ya ɗauki sunan turare, shafa shi aka yi, goga shi ake, mulka shi ake, hayaƙin shi aka yi, wallahi in dai da ƙanshi yarwa zaman lafiyan ki kake fita. Domin manzo Allah sai ce duk matan da ta fita da ƙanshi a jikinta, sai ce mazinaciya ce, mazinaciya ce, ya ce cikakken mazinaciya ce. Har a wasu mazhaban suna gani duk matan da ta fita da turare, to in ta dawo gida ta yi wankan janaba domin ta yi zina.
Subhanallah.
Akwai masu wannan fahimta.
Domin su uku annabi na nanatawa. Shi yasa ko da ya magana akan mata su je masallaci,
Mm.
sai ya ce su kakku hana mata bayan Allah zuwa masallaci su bauta ma Allah.
Allah.
Ya ce amma sai dai su fita baƙan shi. Haka annabi ya ce sa, ya ce walakin la yakhrujuna wa hunna tafillat, su fita ba ku kanshi a jikinsu.
Mm. Allah.
Ba ce kake wanka ba kake wari, ai ba ai wasu ce kan yi wari, a ai wanka daban kanshi daban, wanka daban kanshi daban.
Wanka daban, ƙanshi daban. Eh.
Ba abin da ya alakanta in kina da cutan a ji wari a jiki to wannan ki magance shi, amma kanshi daban wanka daban.
Mm.
Akwai wanda suke jin ka ba su ji kamala ba, musamman a maza, wani bai sa tare ba zai iya dawowa daga Zaria ya dawo don ya sa tare. Akwai wannan. To yanzu a nan ke mace Allah ya ce baya son ki aikata haka, manzo Allah ya ce kada ki aikata haka. Kaga ayan Qur'ani kai tsaye shi fa ya haramta tare kafin ma hadisi.
Mm.
Kada wani tunda ana zamanin kare hadisi wani ya ce kaza. To kaga wala yadribna bi arjulihinna liyuna ma yukhfina min zinati, idan munduwa da ta ɓoye a kasanta kada ta bar kafa, to min babu aula tare da inda kita za a ji kanshi, shi yafi kamata a ce haramun ne inda akwai kiyasi ta hankali.
Ƙwarai sosai. Sosai kuwa.
To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, abin da ya shafi fita da kanshi Qur'ani ya haramta.
Mm.
Hawa kuma game da abin da ya shafi wato yin magana da sanyin murya,
Na'am.
yin magana da sanyaya murya shi ne Allah ta'ala ya ja kunnen matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kaga an san ba za su yi alfasha ba ko Allah ta'ala ya tsarkake su da tsarkinsa cewa ba za su aikata ba daidai ba na alfasha, amma sai Allah ya ce fala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa.
Na'am. Alayhi salatu wassalam. Mm. Mm. Maradu.
Ya kuma matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ku yi sanyin murya in kuna magana.
Alayhi salatu. Mm.
Wato idan za ki ma wanda ba muharramin ki ba magana, to kake mai maganan da zai ji daɗi. Ba ana nufin wai ki zage shi ko ki mai ihu ko ki faɗa mai bakan magana, ana nufin kada ki, ai su mata sun san abin da Allah yake nufi, sun fi kowa sani tunda da su ake magana.
Mm.
Kada ki maganan da zai sa ka wannan muryarta da daɗi. Kada ki maganan da zai ji akwai wani mashiga a tattare da ki.
Na'am.
Bawan Allah, me nawa ne kayan nan? Kaza ne, to ka rage min zan ba kaza. Akwai ba kayan da Allah ka rage min kaman, kaga wannan kin sanyin murya kenan. To ka rage min zan ba kaza, a'a kaza ne.
Mm.
To magana ne kawai wanda yake kada ya gama wani mashiga tattare da ke ko ga akwai sauƙin kai tattare da ke. Domin wasu mutanen ma'abota alfasha daga maganan ki ne suke samun shiga a wurinki.
Na'am. Subhanallah.
Daga maganan ki suke samun shiga a wurinki. To idan kuma dawon macen da bata samu tarbiyya ba na gane mutanen banza shikenan.
Na'am.
Wani ma da gangan zai ga mace matan aure ne amma kuma zai faɗa mata maganganu marasa kyau. Daga magana zai kai maganar naki kaza shikenan kuma. Ita kuma mace in aka yi kuskure da an yaba mata, kila yaba wanda ta saba ji a wurin mijinta ba, to shikenan an ɗaga mata kai, to ta ba da ƙofa kenan.
Eh. Mm.
To shi yasa Allah ya ce fala takhda'na bil qawli, kada ku yi magana ku mata da sanyin muryan da wani zai ji ce min akwai ma mashiga da zai iya samu a wurinku. Sai Allah ya ce fa yatma allazi fi qalbihi marad, sai wanda a cikin zuciyar shi akwai mai kwaɗayin alfasha da zina, sai ji kai wannan zan iya samun dama a kanta.
Mm. Mm.
Sai ce wa qulna qawlan, ku yi magana na tsaka-tsakiya, maganan da ba yabo ba fallasa, maganan da an ji ta ba wani burge wanda za ta yi.
Mm.
To in kin tashi yin magana da wanda ba maharamin ki ba ki yar uwa, ki yi maganan da ba yabo ba fallasa, maganan da ba ta da mashigan gane cewa kina yi dan ki janyo hankalin namiji. Allah ya ba mu ikon kiyayewa.
Amin.
To idan muka lura da Qur'ani mai girma, daga cikin hanyoyin da ya bi wurin rigakafi na abin da ya shafi aikata zina da alfasha shine batun aure.
Na'am.
Musulunci ya kwadaitar akan aure. Idan muka lura tsarin da Qur'ani ya yi kwadaitarwa akan aure, za mu gane cewa aure yana daga cikin abubuwan da suke hana zina.
Mm.
To samun ƙaruwan matan aure da aikata zina yana bayuwa da me aikata zina ne kafin sai aure, amma shi aure ba mabuɗi ba ne na zina, makulli ne na zina, yana kullewa.
Na'am.
Shi ne sa mutane suna buƙatan wayar da kai matuƙa, da mutanenmu musamman al'ummanmu za su gane wannan pre-wedding bikinkuna da ake yi, wallahi suna buƙatan guidance and counseling ne su je a shirin da su.
Mm.
Ci da mafi yawancin abubuwan da ke faruwa na alfashan mata yana bayuwa zuwa ga me Sakaci ne ake yi daga ɓangaren maza ɗin, kuma ba a sanar da su hanyoyin da su kare kansu daga aikata wannan alfasha ɗin ba. To wannan yana bayuwa zuwa ga musulunci ya kwaɗaitar da yin aure domin a toshe kafan zina. Allah ta'ala ce wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa ima'ikum, sai ce me? In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli.
Mm.
Kaga Allah ya ce ku aurar da wato zawarawa daga cikin ku da kuma mata katan, wato mata na abin da ya shafi jinsin bayi, su ma mutanen kirki ku aurar da su.
Na'am.
Sai Allah ya ce idan har suna da rashi, to Allah ta'ala zai wadata su daga falalansa. Yanzu abu nawa Allah ya yi a nan wannan aya uku, aya ya kwadaitar ta hanyoyi guda uku. Na farko, a aurar da su, an kwadaitar ne ko?
Na'am.
Na biyu kuma me? Sai ya ce kuma idan har talakawa ne, Allah zai azurta su. Na uku sai ya ce daga falalansa.
Mm.
Dan kake tunanin daga aljihunka ne, sai ya ce falalansa. Kenan wata Allah ke azurta bayansa, amma kuma akwai wata falala da ya aje ta reserve na waye?
Na'am.
Na waɗanda suka yi aure ne da suka tsara kansu.
Mm.
Yasa mutum bai taɓa yin aure ba dan Allah ya tagayyara, bai taɓa yi ba, domin akwai wata reserve da Allah ya ware na waɗanda suka yi aure dan shi ne kawai. Sai ce yughnihimullahu min fadlihi.
Allahu akbar. Mm.
In ba ka gane ba, wallahu wasi'un, kada ka ce ka to ai sana'an me yake da shi, da haka mutane suna da wani al'ada, idan ya aure shi sana'an me yake da shi, idan ya bi ta su shikenan kuma sai me?
Na'am.
Sai ga jarabawa a gaba. Amma ya ce Allah ke yi, to za su kunyata. To kuma wannan ya ce to ai mun san jiya da yau, sai aka ce ai wanda ya ce ai abin alimu ne, wasi'u ne, mai yalwa ne, alimu ne, kuma masana abin da zai faru a gaba ne.
Mm.
In kai fulanin ne a gaban ka, to shi ya san dama abin da zai faru gobe, shi ya ce kuma a yi.
Na'am. Ƙwarai sosai.
To kaga wannan duk yana daga cikin hanyoyin ne. Sai Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Da wannan ya cewa yanzu makila ba mu karasa ayan ba. Ai Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughnihum Allahu min fadlihi. Wanda baya iya yin auren yanzu, to ya kame daga aikata zina har zuwa lokacin da Allah zai bashi da me?
Mm.
Da fallansa. Malamai suka ce babu mai tsakanin wancan ayan da wannan, duk dai maganan fallan Allah ta fito kenan.
Mm.
In da wanda zai baka in kai, da wanda in ka dan jirkita zai baka, duk dai fallalan za a ɗibo a baka.
Sosai kuwa.
To in kuma kana da fallan Allah, zaka jinkirta fallan Allah ne? Za ka gaggauta fallan Allah.
Ina.
Sai suka ce babu cin karo tsakanin ayoyin guda biyu, duk dai yana ta'akidin wancan ayin ne bai. Allahu a'la wa alam.
Allahu akbar.
To kaga wannan na daga cikin Ubangiji ta'ala ya umarci bayansu da aikata me? Da yin aure domin su kama kansu daga me? Daga aikata zina. Shi yasa za mu samu da Allah ta'ala ya ce ku aurar da zawarawa.
Na'am.
Kaga zawarawa mai yawa ba za su aurar da kansu ba.
Na'am.
Kaga dole yanzu mutane su taru su ringa aurar da zawarawa. Shi yasa a gida kada a samu bazawara ido, a aurar da ita.
Mm.
Allah ne ya ce wa an kiyo da ayyaminku. A anguwa ba ta da iyaye amma bazawara ce, ku yi karo karo ku aurar da ita.
Na'am.
Mutane su rinka haɗin gwiwa wurin aurar da zawara, da jin matsalolin zawara, su taimake su in akan aure ne aurar da su. Shi yasa muna ƙara addu'a ga waɗanda suka yi hubbasa a wannan jihohin na arewa wurin aurar da zawarawa, Allah ya ƙara yawaita mana irinsu. To kuma abu ne wanda yake umarnin Allah ne, domin yana toshe kafan zina.
Amin.
Domin yawaitan zawarawa da 'yan mata yasa 'yan mata suke aikata zina yanzu.
Allah.
To kuma rashin amsa kiran Allah da cewa aurar da zawarawa, to yana daga ciki. Idan har bayi ma Allah ya ce a haɗa da su wurin aurarwa bayan 'ya'ya wanda suke ba bayi ba, to babu ko shakka mu gane aurar da 'ya'ya min babi aula.
Mm. Ƙwarai.
Ma ga mutum da dattijo mutumin kirki ga bazawara a gidanka wata fi ya zan yi da ita, ya za ka yi da ita za ka ce, bayan kuma ka san ta ɗanɗana abin da ba ta samu yanzu a zahiri, to wani irin hali take a ciki yanzu kana taɓa tunani? Kai kuma za ka iya ɗaukan lokacin da take ɗauka yanzu baka tara da iyalinka ba, to ita kuma ka san halin da take ciki yanzu, shekara 1, 2, 3 da bazawara a gidanka baka kauda ta ba, to kaga babu ko shakka duk abin da ta aikata kana da commission a ciki.
Allah.
To ba ma kai ba, in dai zanto kila ba ta da mahaifi ne, to ɗan uwanta, ɗan uwan mahaifinta suna da commission. In ma ba a san kowa ba, to ƴan anguwan su yi. In bayan anguwa gwamnati ta yi.
Na'am.
Dole dai gwamnati tana da kaso wurin abin da ya shafi mai kariya daga aikata alfasha.
Na'am.
Kaga misali, gwamnati tana da hannu dumu-dumu wurin aikata karuwan alfasha a cikin wannan al'umma.
Mm.
A wani karatu da muke na farko ko na biyu, wani ya zo daga baya kira ni yake cewa ga wasu, ya haska mu wasu wurare musamman a wannan jihar, Kuma na ce insha Allah a karatu na gaba zan iya isarwa na mun san cewa gwamnan wannan jiha yana sauraron al'umma.
Na'am.
So akwai wasu wurare an san su a wannan jihan. To muna ƙoƙari mu ga menene shi gwamna zai yi ma Allah da gatan da Allah ya mashi na ara mashi lokaci da roƙon da ya dinga yi a sa shi addu'a ya samu wannan mulkin. Ko ya san cewa akwai wasu wurare a wannan jihar da ake kai ƙananan yara ake lalata su? Ko ya san cewa akwai wurare da ake kai matan aure suke cin amanan mazajensu da ɗan taron da bai taka kara ya karya ba kuma a wannan jiha?
A wannan Kaduna.
Kwarai da gaske. To wuraren nan kuma sanannu ne, kuma an bincika an san da su, don wasu ma jami'an tsaron ne da su ake yin abin ko kuma suke sanin waɗanda ake aikata abin da su, ko jami'an gwamnati ko na makamancin haka. Ya ambaci wurare, ba za a ambace su a nan ba, amma lallai babu ko shakka muna ba wannan mai girma gwamnan jihar Kaduna shawara cewa lallai ya duba waɗannan wuraren, ya yi koyi da mutanen takwarorin shi jihar Kano, ya ba Hizba dama su dan ba su zamanto suna aikata daidai abin da dokan tsarin ƙasa ta ba da dama a yi.
A biya ba wajen ambata su ba ne.
Don babu wata doka da ta ba da dama a ci amanan mace ta ci amanan mijinta. Babu dokan da ta ce a keta alfarman karaman yarinya a kai ta a bata kuɗi don ta je ta ci abinci da iyalanta. Wannan dokan gurguzu da dokan meye, ba wani doka da ta da wannan. Mu ma abota addini ba mu yadda ba, addinin musulunci da addinin kiristanci ba su yarda da wannan ba. Babu wani doka da ta yadda a ba da dama. To tunda ko babu dokan, bai kamata a ce kana matsayinka na gwamna baka sa ido akan wannan ba. Lalle ya kamata a ce a samu Hizba. Ai samun doka ko da ba a zata ita rahama ce. Yanzu a wasu jihohi makwabtan mu nan zaka samu cewa da an ce 'yan Hizba za a gaya sai a gudu.
Sai su gudu ƙwarai kuwa.
Ko 'yan Hizban ba za su zo ba, to kai ma ka kwatanta haka. Da haka sai a samu wata a ba Hizba ƙarfi su ma su dan fara dama ko ɗan yaya da ya zanto akwai su. A san suna da iko wurin zuwa irin wuraren nan su watsa taron ko da ba su ƙarfi ba. To lallai wuraren nan ya kamata a ce gwamnati ta shigo, domin wannan abin za a tambaye ka ran alkiyama wani gudunmowa ka bayar ga addinin Allah. Da yawa mu jagorori suna rasa damar sai sun sauka sai da sun ma Allah wani abu. To kai ka a matsayinka na shugaba a jiha ya kamata kalla wani abu ne a matsayina na musulmi na hana alfasha da take yaɗuwa a cikin jihata.
Na'am.
Idan ka ce kowa na da yanci, eh to ai mu masu addini ne, kuma babu dokan ƙasar da ta ba da dama a cin amana ko?
Ba.
To babu ko shakka ya kamata a ce ka dama da wannan. To sai mu gane Kur'ani tsarin da ya kawo na maganan aure yana daga ciki.
To akramakallahu, kafin ka matsa gaba, shi batu na cin amanan da mata ke ma mazajensu, in har hakan ya faru, mecece mafita ga shari'a tsakaninta da mijinta?
Eh, idan har haka ya faru ya fallasu, to ya ga ya rage ga mijin ne. Miji kuma abin da Allah ta'ala ya masa na jin kai shine me ya zanto cewa kada ya gurɓata me goben shi da goben 'ya'yan shi.
Kaman yaya?
Ana iya cewa ya yi haƙuri, ana iya cewa kuma kada ya haƙura. Haƙurin ya danganta ga yadda ya ɗauki abun, domin akwai da use ko akwai wanda shi bai damu ba, akwai wanda ma da kanshi ke tallata matan shi, akwai wanda ma har bincike ya kai ga akwai namijin da ke sa matan shi ta kwalliya fiye tsaye a bakin titi a ɗauke ta ta samo kuɗi su ci abinci.
A wannan zamanin.
A wannan zamanin mutane sanannu ma an sani. Akwai mutumin da yana gida matan shi tana fita ta zina ta kuma ya san me take yi. A cikin anguwannin musulmai a wannan yankin namu da muke zo na musulmai.
Subhanallah.
To kaga wa'annan to wani irin hukunci zaka wannan zaka ce mashi to matar shi ta kama, to daman ya san tana ya ma tana samo kuɗin masu rawa.
Ta mai da shi sana'a.
Wannan ya danganta ga mutumin da abin ya faru shi, amma mutum mai imani ai ba zai iya zama da macen da take fasika ba, ko ma labari ya ji ma bai tabbatar ba sai ya bi diddigi ya gano. To kaga wannan daga ciki musulunci ya wajabta maka matarka ma in ba ta jin magana ma ka sake ta.
In kai ka ga ba ta ji.
Eh, wanzu ba fasikanci ba take ba, rashin maka da'a, rashin da'a kadai da take maka musulunci ce ka sake ta. Ai da Allah ta'ala ya magana idan kun ji tsoron me nishuzuhunna fa'izuhunna da ƙarshe me wa in ya tafarraqa ko yughni Allahu min fadli. Kaga da ake magana akan sulhun aure da kaza da kaza da maganan saki. Idan ka lura al'amarin da ya shafi saki, ai babu dokan da Allah ya nanata hukuncin shi irin saki. Duk a cikin dokoki. To me yasa Allah ya nanata ai saki, kuma gashi saki a al'adar mutane ba abu ne mai kyau ba, domin bai da ka zauna da matan maza ba.
Allah.
Domin ba kai ake duba ba, gobanka ake duba da na 'ya'yanka. To kaga idan har matan za ta aikata wannan, ai ba sai an baka shawara ba, kai ka san me za ka yi. In dai ke lafiyayye ne ko a rayuwa, lafiyayye a hankali kuma lafiyayye a addini, to ba ma sai an baka shawara ba. Kaga shine wani ya zo wurin maza sai yake cewa ka bani hukunci idan na ga Wani da matana, sai wani tirce, wallahi takobi zan sa in zare shi. Sai sahabbai suka ce, kai kashe shi za ka yi? Lokacin su ma sun sababbin shigowa addini, suna ganin hukuncin zina ba ta riga ta yi munana a zuciyarsu ba.
Na'am.
Sai manzo Allah ya ce, kuna ganin cewa yana da kishi ne? To wallahi ni na fi shi kishi. Kenan annabi in shi ne zai fi abin da ya fi wannan.
Allahu akbar.
Ai zai baka ka koma kissan suratul Nur na kasafin da aka mana na Aisha, zai gane maka waye manzo Allah game da kishi.
Mm. Mm.
Har ya kai ga Aisha tana rashin lafiya kusan wata ɗaya bai shiga ma ya gaishe ta, sai da kawai an yada labarin. To kaga ƙarshen kishi kenan.
Mm.
Yace yanzu kuna mamakin kishin shi ne, wallahi na fi shi kishi. Kaga sahabbai suna mamakin kishin ya kai da zai kisa in ya ga wanda matan shi.
Mm.
Sai annabi sai ya ce ni ko na fi shi kishi, ni kuma Allah ya fi ni kishi. Shi yasa ai Allah ya fi manzo Allah sallam kishi, manzo Allah ya fi kowa kishi. Shi yasa Allah ya fi kowa baje kolin hujja na haramta zina ta kowane fuska. Sai da kishin ne ai. Duk wannan wala taqrabu zina duk saboda kishi ne. Allah ya fi mu kishi. Kaga imani na da alaka da kishi, kishi na da alaka da imani kenan. To amma a samu namiji har ya zanto yau a sakaka haka, Allah da ya tsare.
To akan makalla, idan Allah ya kiyaye, Allah ya kare, in har hakan ya haifar da shigan ciki ga ita matan auren wajen cin amanar da ta yi ma mijinta, ya makoman shi wannan cikin da ya shiga?
Eh, a kullun alwaladul lil firash ne.
Na'am.
Kamar yadda zo a hadisi cewa ɗa namiji wanda ya aka yi aure ne. To haka idan mace tana zina, duk ɗan da ta samo a zinan nan ana danganta mu wannan, sai da kaga musulunci yana tsara mutuncin wanda ba ruwan shi.
Mijin nata. Mm.
To idan aka ce ɗan ba nashi ba ne, to ɗan aka haifa wa zai kula da shi? To shi kuma musulunci ya fi kula da sabon ɗan da ba ruwan shi.
Mm.
Wala tazru wazratun wizra ukhra. Idan mace ta aikata alfasha, to ɗan da ta kawo namijin ne.
Saboda shi ɗan
Za a kaddara mijin ne ya cikin, ba za a ce wancan ba. Sai dai an samu hujja mai ƙarfi, kila a ce ya yi shekara baya gida, sannan wannan cikin wata 9 an haihu.
ba shi da zunubi. Na'am.
Duk da haka wasu malaman suna gani za a riskar mawa mijin.
Na'am.
Suka ce ko shekara in dai tana da aure, to ɗan nan na me, ɗan nan na wanda aka yi aure. Kai suka ce ko aure aka yi a kuskure ba, da mutum na da mata sai ya je ya sake ta, duk da wannan hukunci ne na fiƙo, kada malaman fiƙo su ji ni.
Mm. Eh.
To amma idan mutum na da mata sai aka tilasta masa rabuwa da ita, bai sake ta da sarran shi ba, sai zai ce wani auren, ko kuma aka yi wani aure akan aure da kuskure, suka ce ɗan nan na wannan mijin na farko ne.
Mm. Na'am.
Duk da aure ba kai ɗan nan wannan ne.
Na'am.
Duk da baje kolin malaman fiqh ne, amma dai wannan shi ma yana da ƙarfi a alwalad lil firash.
Na'am.
To kaga wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane, lalle al'amarin zina ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am. Mm.
To kaga ba sai an ba mutum shawara sake ta ko kai sake ta ba.
Na'am.
Sannan kuma daga cikin abin da zai tunkuɗe zina daga cikin al'umma shine sauwaƙa aure. A sauwaƙa aure, a daina tsoratar da mutane. Society suna tsoratar da mutane game da abin da ya shafi aure.
A sassauta shi.
A samar da yanayin da aure mutane su gan shi abu ne mai sauƙi.
Mm.
Malamai a karantar su shigar, kada ruɗin turawan yamma ya sa malamai su canza dokan Allah game da abin da ya shafa. Dokan Allah na nan, in ka yi imani ta za ka gani. In ka yi imani da Allah zai azurta ka saboda ka yi aure, za ka yi duk aikin da za ka yi da fahimtar ka, ba kai manzon Allah da aka ma wahayin nan ba. Sannan ya sauwaka aure, manzon ya sauwaka masa bai aure, dan har wani ma bai da abin da zai ci fa na ranan, amma annabi ya mai aure.
Mm.
Kafa annabi sanin dokan Allah ne ya kai malamin zamanin da zaka yi hukunci cewa sai kai kaza. To da haka a sauwaka a karatukan mutane, a wayar da kan mutane.
Me malam ke nufi da cewa a sauwaƙa aure?
Sauwaka aure yana da ɓangarori biyu. Karantarwa, a nuna mutane aure abu ne mai sauƙi. Na biyu kuma tsarin auren a sauwaka shi wurin kayan lefe, wurin sadaki, wurin kaza.
Wajen kayan lefe, kayan.
Komai zai iya zama sadaki da Allah ta'ala ya sare maka. Duk da muna in akwai dama abu masaban ta ce ta kimanta ta ce kaza.
Mm.
To amma babu ko shakka al'umma su shi yasa iyaye a da ai sun tsara zina ta hanyar yin mazan su aure. Su wanda suke cewa kada ya auren saboda kaza saboda kaza, su da za a ja baya aure aka musu.
Mm.
Da suka yi suka da aka ce wancan matanka ne a ɗaki, ka je matanka ne. Baba ya zan yi to rumbuncin da abincin da zaka ci ne. Kai ma ba za ka yi abincin ba, mamanka ta dafa ta ba matanka ta baka. Kuma haka aka yi rayuwar auren, kuma suka zama mutanen kirki, suka gina al'umman yau da muke alfahari da su.
Mm.
To dan me mu wani wayewa muke da shi za mu ce ba za mu iya abin da suka yi ba?
Akramakallah, kaya fa, irin su kayan ɗaki da ake kallafa ma iyaye.
Duka ya danganta da samu. Idan mutum ya ɗakka tana son aure ka fahimta, wannan kuma bai da halin aure, kai a matsayinka na uba kana da hali, Yi masa komai ka aurar da ita, ba gazawa ba ne.
Mm.
Magabata sun yi wannan.
Mm.
Ɗa na da buƙatan aure bai da komai, kai uba yi masa aure, ka tallafa masa ya miƙe da auren.
To idan uban yarinya ba shi da shi fa?
Idan uban yarinya ba shi da shi ma mijin ba shi da shi, a yi auren kawai a sha ruwa a tashi. A ba su tabarma su je su ci gaba zama a ɗakin su. Idan akwai buƙatan ‘yan uwa za su yi wani abu a ɓangaren su su yi, amma lalle kada mu tsaurara ɓangaren abin da ya shafi aure. Idan ko mun yi haka, in wanda ya ƙi ji ba zai gani ba. Yanzu ana zina da 500 amma ba aure da 500,000 yanzu. Al'umman da take zina da 500 amma ta kasa yin aure da 5,000, akwai mahaukacin al'umma irin ta. Yanzu 100,000 ba ta maka aure ba in dai kana ɗan son dai auren fitowa ko?
Mm.
A jihar Kano da Kaduna da sauran kewaye, sai dai za ka koma ƙauye. To amma 500 yanzu za ka je ka zina. To wace irin al'umma ce haka? Sai an gaya wata dawo cikin hayyacinta. Kaga dole ne ya zanto cewa al'umma su sauwaƙa al'amarin aure gaba ɗaya. Su ma malamai a karantar su shigar da wannan abu, sai shigar da yahudanci a cikin tsarin su. Dole ne su nuna mutane auren nan fa a musulunci abu ne mai sauƙi.
Mm.
Wata ta zo wurin manzon ta ce ina son ka, ta yi shiru. Ina son ka ya Rasul, na baka ka yi shiru. Wani ya ce carab ya Rasul, in bata maka wani ta mun.
Mm.
Ta ce me kake da shi zaka bata? Akai akai akai. Ya ce ko me ban da shi? Ya ce ko zoben ƙarfe baka da shi? Ya ce kai, ai zoben ƙarfe sai mai kuɗi. Kamar ka ce zoben ƙarfe ne zai 100 ne zaka saye shi. To shi ko ne 200 da shi.
Mm.
Ya ce to zauna can. Ya ce me kake da shi na alƙur'ani? Ya ce ina da koya mata matsayin sadaki, ko tafi matanka ta auro.
Mm.
Shikenan fa.
Na'am.
Ba maganan kaya, ba maganan kaza, ba maganan kaza. To yanzu mun san zamani ya zo ana buƙatan haya, ana buƙatan kaza.
Mm.
To a samu wani Alhaji ya miƙe shi, to na biya mai kuɗin haya, wanda ya ce kaza, wanda ya ce kaza, shikenan an wuce wurin. To kaga wannan yana ga cikin abubuwan da za su iya toshe kafan alfasha.
Na'am.
Amma idan mutane sun ji, kuma wannan kuma abu ne mai sauƙi, tunda dole a wata al'umma Allah bai barin al'umma gaba ɗaya ba wanda yake tsaye a cikinta. In a dangi ne za a samu wani matsayin mutum mai tsoron Allah, za a ce wani za a masa aure ba kuɗin haya ko kuma babu abin da za a sai masa tabarma, to gashi sai ce na ba da kaza, shikenan an yi abin nan din. To wannan na daga cikin hanyoyin.
Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani a cikin hadisi game da abin da ya shafi al'amarin aure. Allah ta'ala yana cikin taimakon mutane, daga ciki sai ya ambaci wato wanda ya aure don ya tsara kanshi daga aikata zina.
Na'am.
Allah ya yi alkawari zai azurta shi daga me? Falalansa. To kaga wannan yana daga ciki. To amma akwai hadisi ta magana akan ya ma'ashar shabab ko man istata minkum alba'a falyatazawwaj. To wannan akwai maganan cewa manzon sai ya ku taron matasa, da wannan ya ce mata wancan hadisin da ya ce in ba ka da shi ka kame ko da ayan Qur'ani, man istata minkum alba'a falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil-basari wa ahsanu lil-farj wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm ko ya ce in mutum ba zai yi ba to ya azumi.
Mm. Mm.
To kaga wani kuma in yi azumin ne, wani ya taba tambaya ya ce to malam ni in ni azumin ma sha'awan ta zuwa mu, to ya zaka yi shi?
Subhanallah.
Ya ce shi in yi azumi a lokacin da yake azumi ma sha'awa ya fi zuwa masa, gwara ma kai ya azumi.
Wannan halitta halitta kenan.
Halitta ce.
Mm.
To ya zaka yi? To in ka ce kawai zaka tsaya a doron nasi, ba za ka yi abin da ya shafi ƙil waƙe, abin da ke faruwa a yanzu ba. Kaga ita ma wanda azumi ke mai aiki shikenan ya je ta azumi ya kame, wanda azumi bai mai aiki a gangar da masa aure.
Mm.
To shi ma maganan ba'a din akwai fassarar malamai daban-daban game da ba'a din.
Me aka ce game da shi?
Shine ba'an an ce annafaka, wasu sun za da annafaka shine yana wanda zai iya ciyar da ita.
Na'am.
Wasu suka ce kayan ma'unatu zuwa ake nufi shine kayan auren wanda zai yi aure. Suka ce duba da sauran hadisan, domin hadisai da nasoshi ana haɗa su ne gaba da aiki da su. Can Allah ya ce in yakunu fuqara, suka ce ba amma ba maganan kuɗi ake magana ko nafaka, ana maganan wato lafiya ne, lafiya ake magana.
Mm. Mm.
Malamai sun baje ko wanda shine ba'a shine ƙarfin iya gamsar da macen ake nufi,
Mm.
wanda za mu zo kan shi daga cikin abin da ke ingiza al'amarin da ya shafi wato zina kenan. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu gane tsarin da Alkur'ani ya bi wurin nuna kariya ko yadda za al'umma su kare kansu daga zina.
Mm. Na'am.
Gaba na kusa da na ƙarshe shine abin da ya shafi uquba.
Na'am.
Idan muka kalli uquba da Allah ya tanada ga wanda ya zina, ya isa mu gane girman zina. Mai bayani akan bulala da rashin tausayi da kuma kunyatarwa da sauransu. To amma ka koma abin da ya shafi rajamu, ko ka taɓa tunani me yasa wanda ya aure aka ce in ya zina a kashe shi? Malamai suka ce wanda ya aure ya fi kowa iya daman mallakan kanshi. Duk wanda ya aure ya yi zina, to shi ba a masa uzuri domin ya san yadda zai hana kanshi aikata zina.
Mm.
Kuma haka ne, Yanzu matashi ko matashin da ba taɓa yin aure ba, ta san komai ga wani miji ba, to wallahi ba ta san komai yadda za ta iya hana kanta aikata zina ba, in dai ba tarbiyyar da samu na nisantar da kanta daga mutanen banza ba. Amma wanda ya aure ya san in yayi kaza ba zai yi zinan ba, kuma yana iya biyan bukatun shi. To me yasa sai yayi zinan ba zai yi kazan da zai biya bukatun shi ba, wanda kila bai ɗauki sunan zinan ba? Akwai wasu abubuwa daban-daban, kaga ba muhallin a faɗe su ba, amma shi ya sani, duk wanda ya taɓa aure ya san akwai hanyar da yake biyan buƙata a lokacin da matar shi ɗin kuma ba ta da daman da zai iya tara da ita. To me yasa kuma sai ya keta alfarma kafin yayi kaza? Sai ka ce to wanda ya aure yana da daman ya hana kanshi zina, shi yasa shi gangancin shi ta kai ƙololuwa, shi yasa Allah ta'ala me ya ce a kauda shi.
Na'am.
Na biyu kuma, wanda ke aure idan ya fara zina ba zai iya daina ba.
Na'am.
Domin asalin abin da ya kamata ya hana shi zinan akwai shi, to kuma yana yin zina, to ba zai iya daina ba. In ba a wasa ba zai mutu a mazinaci.
Wato in dai mutum na da iyali, yana zina, da wuya ya daina, da wuya ya daina.
In dai mutum na iyali, to shi sa Allah ya ce kawai a kashe shi, domin ba zai daina ba. Da ya daina. Kuma babban matsalar da za a samu, shi wanda ya aure in yana zina, to ya fi wanda bai yi aure ba iya zinan. To da haka zai iya samun kwastoman zina su karu. To datti ne a cikin al'umma, a kauda shi domin zai taɓata al'umma.
Annoba ne.
Annoba ne, yawwa. To kaga annoba kuma kauda ta ake yi.
Mm.
Yasa Allah ya ce a kashe wanda ya aure wanda ya zina din. To kaga shi yana da daman da zai hana kanshi, amma kuma yin aikata shi ganganci ne da wanda yake mai ba zai iya daina ba, sannan kuma ya ci gaba da rusa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun muka duba karatunmu na ba, mun san illan da zan take ga mutane ya wuce misali.
Mm.
Allah ya mana tsare. To idan muka duba da ukuban da Allah ta'ala ya sanya na bulala da sauransu da rashin tausaya da sauran abin da ya shafi mai ɗauri ko akwai batun abin da ya shafi ɗauri, a ɗaura mutum ko a kore shi a gari ko a ɗaure shi na shekara, duk wannan mazahib sun yi magana.
Amin. Mm.
Wasu na gani ta'aziri, wasu kace yana cikin haddi, wasu na cewa da sauransu, amma dai akwai magana mai domin hadisi ya zo ya ce nafi sana, nafi sana, wasu ka ce kora ne a garin da yake, a kore shi a garin.
Mm.
Ka in za a mai waga wannan wanda wa ake kora? Ana koran wanda wato bai taba aure ba ne ya zina.
Na'am.
Amma wanda ya taba aure me ake mashi? To shi wancan me hikiman koran shi? Duk da abu ne mai faɗi, me hikiman koran shi? Koran shi shine kada ya lalata al'umma.
Na'am.
Kada wato samun mazinaci a cikin al'umma. Wala ko aboki ka san yana zina, ka gaggauta rabuwa da shi, domin yana sanya maka shu'umci ta kowane fuska.
Mm. Mm.
To shi yasa ake ce a kore su ko a ɗaure su shekara ɗaya, domin su datti ne a cikin al'umma. Allah Ubangiji ya mana tsari.
Amin.
Idan muka lura da cewa babu ko shakka wasu daga cikin gaɓoɓi da muka lissafa, wannan ɓangaren abin da ya shafi Alkur'ani.
Mm.
To amma abin da su kuma mutane za su iya ma kansu, wannan shine gaba na ƙarshe.
Mm.
Idan mutane su iya ma kansu su hana kansu zina, abubuwa ne wanda yake mai yawa. Abu na farko shine hanyar da muka ɗauka yanzu, wanda muke yin ta yanzu, ne a karantar da yara tun daga matakin ƙasa illan zina.
Mm. Mm.
Domin wallahi wasu da suke zina wallahi ba san illanta ba.
Na'am.
Kwata-kwata wallahi ai ana gani kamar akwai wanda ya taɓa tambaya wasu karantuka cewa kamar ma bai san ma zina laifi ba ne.
Haka ai. Mm. Mm.
To dole wayar da kai da awareness yana daga ciki. Gidajen rediyoyi da kafafen sadarwa a ta makalat a kan zinan. Domin ita zina shine mafi munin zunubin da in al'umma tana yi fa ta tashi aiki.
Mm.
Shi yasa Salahuddin yake cewa idan kana so ka rusa al'umma, to ka samar masu da mazinaci a cikinsu.
Mm.
Ko kuma da ka so ka leƙa ka yaƙi al'umma da bindiga, sai ka je ka ga mata biyu suna soyayya a buɗe. Soyayya ana nufin ina son ka kana sona, a gaban mutane suna soyayya. Ya ce ka da bindiganka da bom ɗinka, al'umman ta riga ta rushe.
Mm.
To kaga ana nufin fa soyayya gare ka ga mace a fili suna soyayya na baki, alaman wa'innan masoya. In ka ga al'umma a fili suna soyayya, alaman fa al'umman ta rushe. To ina ga al'umman take zina?
Wallahi.
Ina ga al'umman take zina a buɗe? To kaga wannan yana nuna maka rushewan al'umma ce. To dole ne a samar da yanayi na wayar da kan mutane, ƙananan yara, gidajen rediyo, makarantu, masallatai, majami'u, cocika, duka a ta magana akan illan abun. Abu na biyu shi kuma tsarin magana ga abin da ya shafi ma'aurata. Wannan communication skill ɗin yana daga cikin abin da mata ya kamata a yawa masu da kai na gane mutanen banza. Akwai mutumin da gangan zaki baki kuɗi, da gangan zai taɓa hannunki. Kuma bayan ya taɓa hannunki sai ya faɗa miki wata kalma. Wannan kalan baki taɓa jin shi a wurin mijinki ba. To Shi kuma mijin shi ma dole ne ya san kalman da matar shi take so, ita kuma ta buɗe baki irin kalman nan ina so rinka ji daga bakinka.
Mm.
Domin rashin magana, domin mafi yawancin maɓarnata mazinata da magana suke janyo hankalin mace. Da sun ƙawata wani suran jikinta sun faɗa mata wani batsa, shikenan.
Mm. Mm.
Shikenan kawai sun gama da ita. To kai ma a matsayinka namiji ya kamata openly ka san buƙatan kalmomin matanka da yake ziga ta. Ita kuma ta openly ta faɗa ma mijinta irin kalmar nan ina so in ji kana faɗa mu.
Mm.
Ka yaba mun wurina na kaza da wurina na kaza, domin mafi yawancin maɓarnata da wannan yaban suke jan mata da kuma kalaman batsa.
Mm.
Akwai wanda in ka bashi ba zai iya faɗa ba, to amma wani kuma in ka gano ita tana so sai ka koya da gare ta.
Mm.
Akwai wanda shi sai da ba zai iya faɗin kalma na kaza da matan shi, ko da matan shi ba zai iya faɗin kalman abin da ya shafi wato zigin wani sura na jikinta ko wani abin da zai motsa sha'awanta ba zai iya faɗa mata ba.
Mm.
To amma dole ne ya koya tunda in ya gano bukatanta ne. Amma inda ita ma ba ta so, akwai da kuma ita kuma ita ce ba ta son kalma.
Mm.
To wannan dole ne ya zanto communication skill dole ne yana daga cikin abin da ya kamata ana tattaunawa. Kuma a nan ba maganar 'ya'yanmu sai ta hotuna kafin su aure ba, su tafi wurin da za a ba su shawarwari irin wannan.
Mm.
Akwai maganganu da za a koya masu a tsakaninsu da kuma maganganun da ba a faɗi ga wanda yake ba muharrami ba, wanda ba mijinki ba, kalman nan kake faɗa mashi. Hatta gaisuwa fa, akwai gaisuwan da ba kowa ake ma irin wannan gaisuwan ba, duk matan su sani a faɗa musu wannan.
Na'am.
Sannan a samu wani yanayi da zai ƙarfafa zamantakewan aure. Iyaye su rinƙa kutse cikin gano asalin mu'amalan aure tsakanin 'ya'yansu. Ba maganan ki zo min kaza ba, ya kuke, ki buɗe baki tambayi aiki, kina samun mu'amalan aure da kyau, kina gamsuwa? Wannan kai ma kuma ka tsinka ka daga ɗanka daga matan shi. Domin akwai wanda ba zai saki mace ba amma zai je na mu'amala da sai da baya samu. Kamar yadda muka ce communication tsakanin ma'aurata shine ki faɗa, ku yi tattauna akan mu'amalan ku ta aure, me ka fi so, me kika fi so, me in namiji ke so. Sai da wani lokaci ana ribatan su da irin wannan abun sai su rinka cin amanan maza su, ko kuma namiji rinka cin amanan mace. Ke kuma ki koya kake ba gidajiya, duk abin da wata karuwa za ta mashi a waje ki koyo ki yi shi mashi a gida.
Na'am. Mm.
To haka kuma game da abin da ya shafi karfa zamantakewa na aure, wallahi da yawa mata, ni na san mata ba ɗaya ba biyu waɗanda suke zuwa kawo ƙararraki da sauransu wuraren su ce babana na ce mashi mijina shekarar mu 5 ba abin da ke faruwa tsakanin mu da shi. Wallahi irin mata suna zuwa neman magani ma maza, kai ta mamaki, wai mace take nema wa namiji maganin maza.
Wallahi mijinta.
Eh, mijinta fa.
Mm.
Tabi ta tsara kanta, ta yi kukan, ta yi haƙurin, ya kasa komai. Wallahi sai kai mamaki. To wannan ta faɗa wurin mutumin banza sai ya tallata mata. Ya ce bai mace kaza, to ni ki zo zan yi mace kaza, shikenan.
Sosai. Mm.
Amma sai tana tsoron Allah, barar sa'a wa Allah ba, ta dinga yawon nema, shi kuma ya ce ba ruwana. To akwai wanda ma da ya ji ma za ce kai ki je ki abin da ki ga dama, ni na baki dama, ni ba zan iya ba. To wallahi haka na faruwa da yawa auratayya abin ba. To irin wani kunya na tattauna wayannan abubuwan, uba ai ta kawo ƙara, ai ta ce wallahi kaza, tun tana ɓoyo, te ta ramewa, te ta kaza. Ga ta tsoron Allah ba ta sa'a Allah, amma kuma babanta ya ki ɗaukan mataki, mamanta ma ta ki ɗaukan mataki. Kuma inda su ne haka ke faruwa da su ba za su haƙura ba.
Mm.
Kaga wannan cin amana ne. To wannan ginshiƙin auren yana da mahimmanci. Ɓangaren biyan buƙatan aure yana da mahimmanci a kula da shi ga ɓangaren iyaye, a tabbatar komai na tafiya lafiya.
Na'am.
A tabbatar komai na tafiya lafiya. In za ki samu ko ne watan da asuba ki faro ki ga ya abubuwan ke tafiya da sauransu. Lallai ya kamata a ce iyaye su tabbatar da wannan, domin mun san abin da muke sa muke faɗan wannan magana da muke da alaka da ginshiki ne mai zaman kanshi.
Ginshiƙi ne mai zaman kansa.
Sannan dole ne a yi promoting abin da ya shafi al'adu, al'ada ta addini, al'ada ta yarurruka, al'ada ta abubuwa dole a sa ido a kansu.
Allah ya sa mu. Mm. Mm.
Al'adan shige da ficen mace, al'adan shige da ficen mace ta shigo ɗaki na ƙanin mijinta ko ya shiga, duk wa'innan abin a sa ido.
Mm.
Ba maganan taro na abin da ya shafi 'yan uwa ba muharramai ba.
Mm.
Kawai ɗanka za ce muna da taron family, ka san da wa za ta haɗu, ba wai don family ba ne, akwai wanda ba muharramanta ba. To wa'innan al'adun sai an tsaftace su, al'adu mara kyau, al'adun kau da kai game da abin da ya shafi wato wasan ƙanin miji, ko kuma aboki ya shigo ɗakin mata sai fira, ko kuma mutum ya kira Allah wane ka je ka taya mata na fira, ta ce tana jin tsoro, ka ɗan taya ta fira ko da zuwa 11 dare ne, kaga da use.
Mm.
To wayannan abun yana daga cikin al'adun nan sai an kauda su, munanan al'adu da suke kira zuwa ga fasikanci. Kaga da aka yi magana akan maza sai ce ka ku da shiga gidan matan aure, ka ku da shige mata. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, ya maganan kanin miji? Ya ce kanin miji, kanin miji mutuwa kenan. Annabi ya ce kanin miji mutuwa kenan. Me ake nufi kanin miji mutuwa? To ai shi ya fi kusa da aikata sabo ai shiru. Kuma da yawa misalai sun gabata a cikin al'ummar musulmai yau, kanin miji na mu'amala da wa matan washi. Sai da ba wani hajis, maharramai suna da hajis a ɗabi'ansu. Tsakanin waɗanda suke maharramai ba yanda za a yi sha'awa ta gitta, sai dai in shedan ya kawo zigin wani aljanu ko wani abu. Amma babu yanda za a yi uba ya sha'awan yashi, ba ta inda sha'awan zai fara, sai da akwai hajis. Hatta binciken likitanci ya tabbatar da akwai wani shamaki da likitoci suka gano da yake hana mutum ya sha'awan maharamin shi. Amma matuƙar ba muharrama ba ce.
To idan kuma aka samu fa uba na sha'awar na kwanciya da diyarsa fa, me ke kawo wannan?
Wannan Jirkitan halitta ne. Wato mutum ya tashi daga dabba, daga mutum ya koma wata irin halitta, don ba za a haɗa shi da dabba ba. Domin aka mai da mutum ya zama dabba, an raina, an wulaƙanta dabba. Mutumin da zai keta zai sha'awan muharraman shi, to shi ba san wata halitta za a haɗa shi da shi ba.
Ya saba ma al'ada.
Ya sa ma al'ada, ya sa ma halitta, ya jirkita ne. To wannan ba za a lissafa shi a matsayin yayu ba, sai dai a ce kawai wannan wani irin halitta ne daban.
To akan makalla lokaci na tafiya, amma kamar yadda muke gani akwai abubuwa shi kanshi malam akwai abubuwan ƙarshe da ya kamata ya ɗan tattaɓa, kamar akwai magana na koyar da sex education a makarantu, shi ma malam bai taɓo shi ba saboda babu lokaci. Sannan bayan wannan akwai abin da ya shafi sharuɗan zinan ma tukuna, ya ake tabbatar da zina a shari'a, shaidu da makamantansu. Cikin minti 2 kuma da zai mana magana akan wannan.
Eh, mun yi magana a karatuka na baya, sai dai mu dan taba shi.
Na'am.
Shine abin da ya shafi tabbatar da zina yana tabbata ne shaidu.
Na'am.
Eh, sai dai kuma an samu mawari da tuhuma, to wannan kuma za a yi tuhuma. Hukunci daban, tuhuma daban. Yanzu a iya tuhuma wanda aka samu mawari da tuhuma a tuhume shi da zina, amma mai hukuncin mazinaci kuma daban.
Na'am.
To magana abu ne guda biyu, za a yi tuhuman mazinaci ko a tuhuma mutum da zina, amma kuma ba za a mai hukuncin mazinaci ba. To abin da mutane suka fi karkata shine sai su ɗauki hukuncin tuhuma su bawa, su ba da ga hukuncin zartarwa. To idan mutum aka same shi da alamomin lalata, kuma wato babu wani izalatu shuba, babu wani abin da wato ya buɗe kafan da za a yi tuhuman shi, babu laifi a tuhuman shi.
Na'am.
Domin an ce man awara da nafsahu mawari da tuhuma fala yalumanna man asalahu dhann. Haka wanda ya kai kanshi inda za a tuhume shi, to kada an tuhume shi ce an tuhume shi. Za a yi har gurfarar da shi, za a yi mai ta'aziri, za a yi mashi wani abu na tsoratarwa, amma ba za a mai hukuncin mazinaci ba. Hukuncin mazinaci shine wancan bulala 100 da kuma abin da ya shafi ɗauri ko kuma jefewa kamar sai ya mutu. Shi wancan in za a yi shi sai an tabbatar da kaman yadda malamai suke maganan turmi a cikin tabarya, kuma sai an samu shaidu huɗu, kowa ya gani, eh lallai.
Mutane guda huɗu.
Shi ma akwai magana mai faɗi a kan shi, don saboda ci gaban, shin za a iya amfani da ci gaban zamani akan tabbatarwa? Kila an samu kyamara ta ɗauka, amma mutum ɗaya ne ɗauka, shin zai yi ko ba zai yi ba? Dan wani maganganu ne fatawa ma'asira sun yi magana akan shi. Idan aka samu bidiyo da ya tabbatar da, ko aka samu shaida na ciki kuma ta ce wane ya sadu da ni, shi zai iya zama haka? Ta wannan wani magana ne mai faɗi na malaman fiqh.
To daidai ke da shaida tsakanin mutum da matarsa, shaidun zina daidai suke da shaidun ma'aurata?
Na
Misali, mutum ya yi zina da wata mata can, shaidun da ake buƙata can daban yake da kuma shaidun da ake buƙata tsakanin mutum da matarsa?
idan mata ta shaidar da zina, daidai ne.
Na'am. Na'am.
Mace ta kawo maganan zina, sai mijinta ya zina, to ana ɗaukan wancan shaidan a matsayin irin wancan shaidan.
Na'am.
Eh, sai dai na namiji shi kuma ana buƙatar ɓangaren li'ani idan ya zo da wannan maganan. Sai dai ita kuma ta tunkuɗa li'anin da ita kuma wancan doka da Suratul Nur ta kawo.
Na'am. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, shirin majalisun malamai ne yake zuwa mu kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Muna kuma tare ne da a Sheikh Muhammad Sani Suleiman Ashaba, wanda aka fi sani da Malam Sani Ashaba, wanda ya mana karatu akan illolin zina a zama na uku. Manyan zama na farko Da malam muka yi zama na biyu da malam, yanzu ga mu a cikin zama na uku wanda muka rufe wannan zama da shi insha Allah ta'ala. Muna fatan ɗan uwa Malam Muktar Allah ya bashi lafiya. In ya samu lafiya zai haɗa mana zaman na ɗaya da na biyu da na uku a wuri guda don ya zama a full package guda ɗaya, wato dunkulallen darasi akan illolin zina. Muna kuma roƙon Allah ta'ala da ya kare mu daga wannan fitina ta zina ya kuma kare zuriyarmu daga fitinar zina. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da kuma saurare mu ba shi damar da muka saba ba shi don ya kira ya yi tambaya ga malam zaune, shi kuma malam ya amsa gwargwadon fahimta. Za kuma a kira mu a lambobi da muka saba badawa, wato 08132626360 da kuma 08133231950 da kuma 080 wanda ake ba na waje kenan, 08023637262. Amma lambobin gida su ne 08133231953 da kuma 08132626360. Amma wacce lamba ta 08023637262, wannan lamba ce da ake bar ma waɗanda suke biye da mu a jihohin da ba Kaduna ba don su ma su kira su ba da tasu gudunmuwa. Idan mutum ya kira aka ɗauki lambar wayarsa, to ya rage akwatin talabijin ɗinsa ko kuma rediyonsa, don shi zai ba mu damar mu ji tambayar da yake so insha Allah ta'ala. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Da Abdullahi ɗan iya Birnin Gwari.
Na'am.
Ina wa malam sanda zuwa.
Ba mu ji sunanka ba.
Abdullahi ɗan iya Birnin Gwari. Abdullahi ɗan iya Birnin Gwari.
Abdullahi ɗan iya Birnin Gwari. Na'am, mecece tambayar ka Abdullahi?
Birnin Gwari. Da ina wa malam sanda zuwa.
Na'am, tambayar ka malam na amsa.
Hukuncin wanda ya yi zina amma ba a shaida mutum biyu kawai suka same shi. Kuma ba shakka akwai wasu wanda suka hango amma ba su zo kusa ba.
To insha Allah malam zai amsa. To mun gode Abdullahi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamun alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ina wa malamai barka da wannan lokaci mai albarka.
Barka da yawa, ke magana?
Umar Jallabiya, mai printing da fasfoti da tawar gasa, maƙocin Banyasta.
To Malam Jallabiya, muna tare da kai Umar.
To alhamdulillah mun ji karatun da malam ya Allah ya saka da alkhairi ya ƙara buɗi ya kare mu daga wa'annan matsaloli ko kuma abubuwa da Allah subhanahu wata'ala ya haramta.
Amin ya rabbi.
A dangane da bayani, malamai da dama sukan yi bayani, sannan kuma mukan ji ana cewa kamar ɓangaren abin da ya shafi ido, hannu ko kuma gaba, gabbai na jikin ɗan adam suna aikata wannan abu da ake kira zina, Allah ya kare mu.
Amin.
To ya hukuncin su yake in aka hada da wancan babban hukunci? Idan Allah ya tashi ainihin tuhumar mutum, akan tuhume shi ne da wannan laifi na babban al'amari, ko a'a su an sa musu wannan suna ne kawai saboda a guje musu? Ba sai da kuma ya fahimci tambaya na.
To muna godiya. Ma tambayar ka ta fito Malam Umar. Malam zai amsa maka insha Allah.
To Allah ya mai da ku gida lafiya, na gode.
Amin ya rabbi, mun gode.
Umar Jallabi, a tashi lafiya, na gode.
Mun gode ƙwarai Malam Umar. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina muku barka da haka ne malam, barka da zuwa.
Barka da yawa, ke magana?
Mai magana garkuwar mabugawa Ibrahim Zamani, abokin kowa anguwan karatu a Rikana.
Na'am Ibrahim, muna tare da kai.
Na ni tambaya ta a nan, kamar yadda malam ya bayani akan za ka iya samun wasu matan suna samun matsala game da rashin ƙarfin mazajensu. To wai kamar misali akwai jawara da za ka ji jawara ce ta fita daga wajen mijinta ko don rashin karfinsa ko kuma ƙarfin sa yawa ya fi karfinta. To wannan zai iya sa idan mutum kamar ya je yana neman wata bazawara, zai iya mata bayanin cewa to wance Yaya yanayin ke ce za ki iya, saboda kar ya kasance kin fi ƙarfi na aure ki kuma abin ya zo bai daɗe ba. Ko kuma ni na fi ƙarfin ki in aure ki abin ya zo bai daɗe ba.
Na'am.
Za ki iya mishi bayani akan ce eh ga daidai in yanda kike son miji mai ƙoƙari, ko kuma dai wanda yake ne ga yanda Allah ya yi shi, ko kuwa zai yi mata wannan tambayan da ba ta malam zai bani ansa.
Na'am. Na'am. Insha Allah malam zai baka amsa.
Allah ya tashe mu lafiya.
Amin, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
To, Malam Abdulrahman Hassan, barkan ku da dare.
Barka dai, wa ke magana?
To, mai magana Sani Jikar daga Tudun.
Sani daga ina?
Tudun Wada.
To Malam Sani, muna jin ka.
To, Malam, Allah ya saka da kai.
Amin amin.
Na game da wannan karatu da malam yana game da illar zina.
Na'am.
Gaskiya malam, hankali na ya tashi sosai, kuma mun gode wa Allah da Allah ya tsare mu daga cikin harkar nan, ba mu cikin ta misali. Amma kuma na da dama sannan ina ganin abun nan mutum da mana niyya ne hakan, kamar da za ka misali shaye-shaye ke yawa a cikin al'umma yanzu.
Na'am.
Malam, ni matashi ne kamar Allah ya sa ya aure.
Eh.
Dama misali nake ba irin dama da ban samu akan harkan wannan zina ta banza ɗin nan. Amma da kina tsarkake zuciya na kuma na addu'a Allah ya kare ni.
Mm. Mm.
Allah ya kare daga fara wannan harkar.
Na'am.
Dama na samu malam, ina gaya ma wannan magana tsakanin Allah. To amma sai nake gani abu ne wanda dama in ka samu a ranka za ka yi, to wannan to ba mai hana ka dama.
Mm.
To shi sa nake so roki malam wannan arzikin a matsayin su na malamai sai sun tashi tsaye sosai, kuma sai sun zauna da gwamnati da masu unguwanni. Na farko kaga teloli malam da naman suna ɗaya daga cikin suke ba da ƙofar yin zina.
Mm.
Saboda ya mace za ta ɗauko suturanta a ɗinka mata, a nuna mata a kun ɗinki da ake kira sima chest, irin ka ga gaban kirjina da sauran jiki ya ɗame jiki, kuma yarinya za ta sanya wannan suturan tun daga gida za ta fita waje.
Na'am. Eh.
Kuma wanda suturan nan an ce ana son a yi ta a gida ba tare kamar yadda malam magana sai wanda ya zama wajibi su ga wannan kwalliyar nata.
Subhanallah. Mm. Mm.
Amma ana kallo ƴaƴa suna yin wannan wankan su fito kurin gyale suke yafawa a jikinsu ba tare su ma ɗaura hijabi ba. To lallai malam sai sun tashi sun kira ga iyaye akan wannan abin.
Subhanallah.
Sai na biyu kuma kiran ke so in ƙara shi ne haɗuwa da gwamnati wurin samar da hukumar Hisba.
To mun gode ƙwarai.
Sai an tashi tsaye lallai haikan akan wannan matsalar abin nan.
Mm.
Saboda ni nake gaya ma in nake neman abinci da wala drama hakan mu muke ganin wannan rashin mutunci da ake a cikin gari ba sai na kama sunan wurin ba.
Subhanallah. Mm.
To me burin wannan gwamnati ta zama iri da ɗaya da ta koyi da irin wanda ya gabata a baya a jihar Kano, Malam Nasir El-Rufai, wanda duk gidan fitsarin aka nuna yana zuwa ya rushe wannan wurin.
Mm.
To lallai sai malamai sun haɗa gwiwa da kuma masu unguwanni da gwamnati wurin samar da hukumar Hisba, kamar da ke ganin a Kano suna yaƙi da wannan rashin mutunci, shaye-shaye da kuma harkar zinan nan.
Mm. To mun gode ƙwarai Malam Sani, Allah ya saka da alkhairi.
Ubangiji Allah ya kiyaye mu da wannan illa abu. Na gode, ku tashi lafiya.
Amin, mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, barka da dare.
Barka dai, wa ke magana?
Ya suna Nasiru Salo lafiya Adam mai kantin yawa nan cikin garin da
To Nasiru, muna jin ka.
Malam, ina yi wa malam fatan alkhairi, Allah mai da malam ta lafiya.
Amin.
Fatan alkhairi ne wa zan yi.
To muna godiya.
Allah mai da shi gidan lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi.
To amin amin, muna godiya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da ini.
Barka dai, wa ke magana?
Lafiya lau. Kana magana da Bala.
Hello?
Kana magana da Bala daga Cross River.
To Bala da Cross River.
Na Ogudu.
To muna jin ka, mece ce tambayar ka?
Na ma malam fatan alkhairi.
Na'am.
Na ina bibiyan wannan a mauludi din.
Eh.
To, da cikin ikon Allah dai an na yi tambaya kwanakin baya aka turo mun da lamban WhatsApp.
Mm.
To da aka turo mun da lamban WhatsApp din sai ana ɗan turo mun da wasu karatuttukan da ake yi, sai kuma yanzu aka daɗe ba a turo mun. In na yi sallama ma ba a turo mun da shi. Wannan maulidi nan guda uku na bibiye su ga baki ɗaya, amma ina da guda ɗaya na biyu. Ina buƙatar na ɗaya da wannan ɗin nan da na aka tsare.
To, Malam Bala, ka san mai tura mutum ɗaya ne kuma yana iyaka bakin ƙoƙarinsa. Amma ka kira ni a wannan layin da muka ba da na Naku na ƙasa na 'yan wajen garin Kaduna.
Ok, a wannan layi ɗin.
A wancan layin mai 23637262, ka kira ni bayan mun gama program insha Allah.
Ok, 23. Hello?
637262.
Ok, to shi.
Eh, to mun gode Malam Bala.
Masha Allah.
To mun gode. Akramakallahu, ga tambayoyi za mu ɗauki na ƙarshe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka mu da haka.
Na'am, barka da yawa, ke magana?
Sunana Haruna daga Mina.
Haruna daga Mina. Mecece tambayar ka, Haruna?
To, an riga ta ba da tambaya ta ita ce, an yi maganar cewa yaron a koko yaron da aka haifa ta hanyar zina, muddin matan nan tana da miji ko da shekara guda ne. Wannan saboda gudun da wannan bawan Allah za a rataya ma wannan musulmi. Haka ne aka ce ko?
Na'am.
To ya neman ƙarin bayani. A lamarin ya zo a wannan mu harkar ɗan sa mu suna wajen da mun gari da sauransu. Yaya ne yake na saka da ƴan bayani don Allah.
To insha Allah Malam Haruna, mun gode ƙwarai. Kan makalla wurin fara tambayar Malam Haruna, yana neman ƙarin bayani akan yaron da aka samu ta hanyar zina da ka ce yaro ɗan shimfiɗan mai shi ne. Me malam zai ce a kai?
Hukuncin haka yake.
Na'am.
Mafi rinjayen malamai a ya samu wanda ya saba, amma dai wannan hujjan tafi ƙarfi kuma tafi kusa da hankali da tsara al'umma da tsara kuma wanda ba bai ji ba bai gani ba, musamman yaro da aka haifa ta hanyar zina bai laifi. To idan aka ci za a tunkuɗe shi, wa za a jingina mawa?
Na'am.
To kuma al'umma za ta rikice kenan. Shi yasa ba a yarda da koda tsarin DNA da ake zo da shi na zamani ba, sai dai li'ani. To wannan na daga cikin abin da ya kamata mu sani, hukuncin haka yake, sai dai an samu hujja mai ƙarfi wanda yake kece maganin saɓani, kamar yadda muka faɗa cewa idan ya zanto cewa mace tana da aure tana zina sai ta haihu, ko da ɗan yayi kama da wani daban an gane shi, duk da haka ana danganta ma mijinta.
Na'am.
Sai dai idan kuma ya saba ma kamar ɓangaren da saɓani yake shine inda shekaru ya ja, kamar misali bayan miji ya yi shekara 5 a gidan yari sai kuma a ga matan shi ta haihu. To kaga wannan babu wani abu da za a iya cewa, duk da shi ma akwai malaman sai gani ba tunda zai yi zani za a yi hukuncin mai yiwa cikin ya samu tun lokacin kwantaccen ciki ne ya tashi, to duk zai iya faruwa.
Kwantaccen ciki. Na'am.
Da kuma wanda ya fi kusa da hankali.
To Abdullahi daga Birnin Gwari ya yi magana akan cewa inda aka samu zina kuma babu shaidu huɗu fa, mai shari'a ta ce a kai?
Shi wannan Inda babu shaidu guda huɗu ai ba za a mai hukuncin zina ba, amma ba zai kora cewa ya aikata zinan ba.
Na'am.
Hukunci ne ba za a masa nan ba zina ce ba.
Na'am.
Amma an samu shaidan yayi zinan kuma ko da bai shiga kuɗin ba, hukunci ana maganar zartar da hukunci ne wannan shaidan, amma ba yana nufin bai zina ba.
Na'am.
Wannan ya ce maka tunda ba kana ba ai ban yi ba, a'a ka yi zinan, amma magana amma hukuncin mazinacin shine ake magana akai, sai an ga ciki.
Cewa Na'am.
Ciki na daga ciki, ko da ba shaidu wani ciki ya shiga ta ce kai cikin to ya zama ya tabbata kenan.
To Umar Jallabiya ya ce ita kuma zinan ido da shari'a ta yi magana a kai fa, na gani duk hukuncin ɗaya ne.
Zinan ido a'a, ai yayi zinan, izo yayi zina.
An ce ido na zina. To hukuncin shi ma daidai yake da wancan hukuncin?
A'a, babu hukunci, sai dai babu wani hukunci, sai dai kawai dai Allah ta'ala zai ma wanda ya yi hukunci da ya dace da shi a cikin bayan ya mutu. Amma Allah ya manzon sallallahu ya kira shi da suna zina, to hukuncin zina ake masa, sai dai ba a masa hukunci irin na wancan gaba ɗaya.
Na'am. To Ibrahim daga Rijana ya ce mutumin da zai auri bazawara a shari'a, dangane da karatun da malam ya yi, don gudun kada wani ya gaza ko ya fi ƙarfin wani, zai iya mata bayanin irin halittar da Allah ya masa?
Zai iya mata bayani amma don maslaha, idan ya zanto cewa maslahan da gaske yake nufi ba yana nufin ya batsa da ita ba.
Na'am.
Haka zai mata magana wanda bai kunshe da batsa.
Na'am.
Kuma ya zanto magana ne wanda ya shi akan tajriba ya faru da shi.
Na'am.
Wato ya zanto shi mutum ne wanda ya saba ma yawancin mutane.
Eh.
Idan mutum ne wanda yake mai ƙarfin sha'awa, to ya kamata in zai aure ya yi bayani ga bazawara cewa yana da ƙarfin sha'awa, tana iya jurewa, amma ba magana da yake kunshe da kuma batsa ba, magana ta daidaito don samun ta ilimi ta fahimta, kuma da kyakkyawan nufi din.
Na'am. Ta ilimi, ta fahimta. Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
Amma wani zai iya faɗan haka don kuma ya janyo hankalinta cewa kuma kaza kaza kaza.
Na'am.
Na'am.
Sani daga Tudun Wada ya yi magana cewa shi abin da yake fahimta game da zina shine sa marai ke kawo zina. Sai kuma ya ce daga cikin masu ba da gudunmuwar yin zina akwai teloli saboda yanayin ɗinkin da suke yi.
Sannan su kuma iyaye su bar 'ya'yansu su fito da wannan ɗinki da teloli suka yi, su fito da shi waje har ya haifar da fitina. Me malam zai ce akan haka?
Eh to, shi tela malamai da yawa suna gani yana ba da gudunmuwa daga ɗinkin shi. Da ni bana fahimtar cewa din tela ya ɗinki cewa ya yi taimaka wurin ayi alfasha. Amma da yawa malamai na wanda suke sama da ni sun tabbatar da tela yana ba da gudunmuwa ga ɓangaren ɗinki. To ala ta hal dai akwai masu wannan fahimtar. To amma idan tela shi ya yi ɗinki shi ne amma bai ce a fito da shi ba. To idan kuma tela da ya ɗinki ya ɗinkin da mace za ta sa wato amma mijinta ta burge shi ba. To shi kuma mai dan sannan kuma ai akwai wanda ma mace a cikin hijabi da niqabi ma kuma yana santa.
Ya kyauta.
Akwai wanda kuma zai nema yana so ya lalata da ita. To da haka ala ayati hal dai tsoron Allah ta kowane ɓangare. Kai tela ka ji tsoron Allah wurin fito da sabon ɗinkin nuna batsala, kuma macen da kasancewa ba kaman ma bace kuma ba ta da wani za ta mawa, to bai kamata ka masa ɗinkin lalatacce, sai ka zama a ƙarƙashin ayin wata awanu alal birri wat taqwa ko?
Wala ta.
Kaga wannan budurwa ce ba kaman ma ba, ta zo maka da ɗinki, to kaka je ka mata wannan ɗinki.
Allah ya saka da alkhairi. Sai maganan sex education ɗin kuma malam zai ce wani abu minti ɗaya haka?
Eh, maganar sex education yana da mutane suna ta mai wani irin fahimta, duk da ita kanta wanda ta kawo fahimtar da mummunan manufa. Amma mu already da mun sex education yana da matsayi a addini. Kuma mu abin ɓangaren tarbiyya muna ba da shawara lalle makarantu su sa baki wurin nuna ma yara sex education, ba wai ta ɓangaren sa su yi ba, ta nuna musu illan su fara yi ba aure ba. To haka mu ba za mu ki amsan ba, kuma ba za mu ce shi gaba ɗaya ba, za mu tace shi da addinin mu.
Na'am. Na'am.
So da in ka lura abin da ya shafi alaka ta aure, Allah ya yi bayani wa qaddimu li anfusikum hunna libasul lakum wa antum, duka maganar jima'i ake. Kaga Allah ya ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Kaga duk maganar saduwa ne, kaga ba za ka ce babu shi ba, Qur'ani ta zo da shi. Sai kuma rashin yin shi yasa suke saurara daga me mutanen banza. Da haka islamiyu da makarantun boko na zamani a shigar da maganan tsara a nuna musu illolin wato zina da kuma fara shi da wuri da aibin da zai iya faruwa.
Zina.
Ba wai koyar da yadda ake yin shi na tsara kai ba.
Na'am.
Kamar da su sun kawo mana turawan yamma akan wayan da mata za su tsara kansu daga ɗaukan ciki ko daga kamuwa da cutuka, a'a mu kawo shi sannan a koyar da shi ta hanyar da zai taimaka wa ma'aurata su a karan, domin akwai matan da wallahi suna nan kawai dai a gida dunkum.
To Allah ya sauke.
To Allah ya sa mu dace.
Amin amin. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, nan mu kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na awa 2. Wanda suke buƙatar wannan karatu za su iya yin sallama ta wannan lambar da ta hanyar yin amfani da wannan lambar da zan faɗa, wato 08026309982. Lambar ita ce 08026309982, 08026309982. Idan aka yi sallama ta yin amfani da wannan lambar, insha Allah ta'ala za a sami wannan karatu ta hanyar ɗan uwa da yake tura ma mutane, wato Malam Muftar. Allah ta'ala ya bashi lafiya.
Amin.
Muna ma Allah ta'ala godiya wanda da yadda su muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi malamin namu a Sheikh Muhammad Sani Suleiman a sahaba wanda ya mana wannan karatu zama na ɗaya, na biyu, ga har mun tike da zama na uku mun rufe da shi. Allah ta'ala ya amsa daga gare shi, Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da karatun da malam ya mana, kuma Allah ta'ala ya tsare mu ya tsare zuriyar mu daga zina da sharrinta. Muna kuma godiya ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri a har kullum, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi ya albarkaci dukiyarsa. Sai kuma waɗanda suka roƙo malam su ma muna godiya, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ta'ala ya mai da mu gidajen mu lafiya baki ɗayan mu. Abokan aiki da suka tallafa mu wajen kawo muku wannan shiri, akwai Usman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, akwai wanda ya sada mu da ku wato ɓangaren na'ura mai ɗaukan hoto a gangare da, sannan akwai ɓangaren rediyo wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, Awwal Abdullahi, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi na kuma jagorance shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.